وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa wannan rana mai albarka ta ranar Litinin, 1 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15, 16 ko ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah, da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Amma yau ba tafsirin za mu yi ba, za mu tattauna ne akan matsalar da ta shafi duniyar musulmi gaba ɗaya. Ita ce matsalar wato ƙazantaccen yaƙi da ƙasar Isra'ila ta ainihin wato take yi da Falasɗinawa, take kashe musulmi, ake zubar da jininsu, suna cikin wani hali mara daɗi ƙwarai da gaske. A matsayinsu na ɗan uwan musulmi, kuma a matsayinmu na mu ma musulmi ne a duniya, tunda ba mu da damar da za mu je mu ba da taimakonmu da gangan jikinmu, ya kamata mu yi wa duniya bayanin hakikanin abin da ake ciki da kuma mutane san wai meye ma Falastinu. In an ce Falastin, me ake nufi da Falastin? Me ainihin wato Isra'ila? Menene tushensu? Menene tarihinsu? Kenan yau za mu yi magana ne akan tarihin a ƙasar Falastinu gaba ɗaya da kuma tarihin Isra'ila da shigan Yahudawa Falastin da irin ta'addancin da suka yi a da da kuma yanzu. Insha Allah ku ba mu aron lokacinku na wannan magariba zuwa isha'i a wannan masallaci. A tare da ni akwai ɗan uwa Dr. Suleiman Mahmud. Dr. Suleiman Mahmud ɗaya ne daga cikin malamai masu da'awa matasa a wannan gari na Kano mai albarka da jihar Bauchi da jihar Gombe gaba ɗaya. Dr. Suleiman Mahmud lecturer ne a Federal University ta Kashere. Federal University ta Kashere, yanzu kuma lecturer ne a Jami'ar Bayero ta Kano a ɓangaren Arabic. So insha Allah da shi za mu fafata a wannan zama. Zan yi iya ɗan abin da zan yi, da yake ni ba da lafiya, ba na jin daɗi. Ina fama da mura da ɗan zazzaɓi kaɗan. Shi kuma zan ba shi filin ya ta fafatawa insha Allah. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Kun san yanzu ana rashin lafiya ko? To ni ma an biyo ta kaina ne wallahi. Allah ya saka da alheri. Ni kawai abin da zan yi magana a taƙaice, a tambaya zan yi wa kaina in ba da ansa. Menene ƙasar Falasɗin kuma su waye Falasɗinawa? Shikenan abin da zan yi magana a kai. Tana da alaƙa da musulunci ko ba ta da shi? Saboda mun ji suna cewa ba za su ba su goyon baya ba dan 'yan shi'a ne, 'yan wane ne, haka dai wasu maganganu marasa daɗi. Wanda mai ilimi da ya bincike akan meye Falasɗin, meye tushen wannan ƙasa, bai kamata ya buɗe baki ya faɗi wannan magana ba. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya sa mu dace. A harka ta Falasɗinawa ko harkar Falasɗin, qadiyya ce Islamiyya. Kes na yaƙin Falasɗin kes ne na musulunci, wanda ba matsala ce ta ɓangaranci na ƙasa ba. Ni ɗan ƙasan kaza ne, da haka ni ba ruwana da kes ɗin ƙasa kaza, ko ai ƙungiya kaza ne, ni ba ruwana da su, ‘yan ƙungiyar a'a Hamas ne, ‘yan ƙungiyar wane ne, ni ba abin da ya dame ni da su. Don haka ba ruwana dan Yahudawa sun je sun kashe su. Wannan maganar ba haka ba ne. Kuna goyon bayan Yahudawa ne da propaganda da suke yaɗawa dangane da wannan ƙasa mai albarka, wanda take za mu yi bayanin tushenta da kuma asalinta. Sun yada waɗannan maganganu don rage wa musulmi himma da ƙoƙari a cikin zuciyarsu da ba su goyon baya. Sai a ce ai 'yan ƙabilar kaza ne, 'yan ƙabilar kaza. Mu addinin mu ba wani ɗan ƙabilar kaza ko ɗan ƙasa kaza. Duk wanda yake musulmi ne mai sallah, To ɗan uwanka ne. Ba ruwanmu da wani shi'ar, ba ruwanmu da wani ɓangaranci. Kawai mu abin da ya dame mu, ai su Yahudawa suna yaƙan su ne saboda su musulmi ne, suna yaƙan su ne don saboda su ƙarar da musulunci. To abu na farko da nake so na gaya 'yan uwa, a buɗi na farko da aka fara yi a musulunci, yaƙin farko da aka fara, musulmi suka buɗe wata ƙasa a zamanin Umar ibn Khattab a shekara ta 15 a Falasɗin ne. Sayyidina Umar ibn Khattab shine jarumin shugaba na farko da ya fara zuwa ya kafa daula islamiyya, ya kafa musulunci a daidai wannan lokaci a shekara ta 15 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ta yaɗa musulunci a wannan wuri inda yau Yahudawa suka sa wa kafan zuƙa, suke Allah Allah za su karɓe, za su ƙwace. A Falastinu a nan aka haifi da yawa daga cikin annabawa, kuma aka aiko da yawa daga cikinsu, wanda ambatonsu ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan ka ga dama za ka ce Falastinu ardul anbiya'i, ƙasa ce ta annabawa, da wannan tsibirin da kewayen Sham ƙasa ce ta annabawa. A nan aka taso su suka yi ta fafatawa tun asali. Daman ana ɗauki ba daɗi ne da gwagwarmaya a wannan wuri. Da haka wannan bai isa ba, Falastin, Baitul Maqdis, ita ce alƙibla ta farko ta musulmi, ulal ƙibla ne. Nan annabi ya fara sa fuskarsa yana fuskanta yana sallah. Yanzu mu musulmi ya kamata mu manta da wannan wurin? Wannan masallaci, wannan Baitul Maqdis, kafin Ka'aba ɗin nan da muke fuskanta yanzu da jiya da yau, nan ake fuskanta a Falasɗin, nan ake fuskanta. Da haka ita zama ita ce farkon alƙibla. Abu na uku ko na huɗu, nan ne fa annabi ya yi Isra'i da Mi'raji ya je. Lokacin da annabi ya bar Makka zai tafi, zai yi Isra'i ya je karɓo sallah, sai da ya bi ta wurin nan gurin da ake ruwan bama-bamai yanzu a wurin, inda ake kashe musulmi a nan. Fa annabi fa ya tsaya da buraƙarsa da shi da mala'ika Jibrilu tare da tarin annabawa duka. Manzo Allah sallallahu a wannan masallaci ya shiga, Jibrilu ya ce masa, duk waɗannan kayukan mutanen da kake gani gaba ɗaya annabawa ne da suka gabata, su Musa, Haruna, Suleiman, Dawud, Alisa'u da wane ne, Idris da waye duka. Allah ya nuna masa bayan fa sun mutu fa, Allah ya dawo masa da hotunansu, ya gansu ga su a zaune. Ya shiga sahun gaba zai zauna, mala'ika Jibril ya ce, a'a, wuce gaba, kai za ka yi wa mutane limanci. Wa salla bil anbiya'i imama, annabi ya wuce wa annabawa ya musu limanci a wannan wuri. Nan gurin da ake yaƙi yau, ba dole Yahudawa sa wurin kafan zuƙa ba. Sai mu bari a mai da zancen siyasa, a hana mu mu taimaki musulmi, mu agaza musu, mu zama ƙabilu, muna ƙabilanci, mu ce mu ba mu ba ne. Kace a ce kace ana faɗa ana kashe musulmi a Kaduna, kace ai kai dan Kano ne. Ana kashe musulmi a gari kaza, kace kai dan kaza ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ibn Taymiyyah yayi magana ya ce wa qad dallal kitabu, haƙiƙa alqur'ani yayi nuni, was sunna wa ma ruwiya anil anbiya al mutaqaddimin alaihim salam, ma'a ma ulima bil hissi wal aqli wa kushuf al arifina anna al khalqa wal amra ibtida'an min Makkah umm al qura, فهي أم الخلق، وفيها ابتدأ الرسالة المحمدية التي طبق نورها الأرض، وهي جعلها الله قياما للناس إليها يصلون ويحجون ويقوم بها ما شاء الله من مصالح دينهم ودنياهم. فكان الإسلام في الزمان الأول ظهوره بالحجاز أعظم. ودلت الدلائل المذكورة على أن ملك النبوة بالشام والحشر إليها، فإلى بيت المقدس وما حوله يعود الخلق والأمر، وهناك يحشر الخلق. والإسلام في آخر الزمان يكون أظهر بالشام، وكما أن مكة أفضل من بيت المقدس، فأول الأمة خير من آخرها، كما أنه في آخر الزمان يعود الأمر إلى الشام، كما أسرى النبي صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Al-masjid al-aqsa da Allah ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji da yi tafiyar dare da bawansa daga masallaci mai alfarma, masallacin Makka, zuwa Masjid al-Aqsa, shine nan inda muke magana yanzu. Ibn Taymiyyah ya ce ai Alqur'ani da sunna duk sun yi nuni da abin da aka ruwaito daga annabawan da suka gabata, amincin Allah tabbata a gare su. Yace da abin da aka ruwaito, abin da ke sananne ne da hankali da binciken masana gabaki ɗaya, cewa al'amari gabaki ɗaya na addini da halittun Allah duka gaba ɗaya sun fara ne daga Makka Ummul Qura. Tace, ya ce Makka ita ce ummul khalqi gabaki ɗaya, uwar halitta gabaki ɗaya, addini asali daga nan ya fara. Yace wa fiha, daga Makka ne Allah ya sa aka fara ar-risalatul muhammadiyya, saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wadda hasken wannan sako shine yau yake dabbakuwa a bayan ƙasa. Kuma Allah ya sanya wannan gari na Makka ta zama ita ce alƙibla ta mutane, nan za su rinka zuwa suna zuwa suna aikin hajji, kuma nan za su rinka sallah suna fuskanta, kuma a nan mutane za su samu maslahar addininsu da duniyarsu gabaki ɗaya. Ya ce fakana islamu fi zamanin awwal, farkon zamani musulunci ya fara bayyana ne a Hijaz. Mafi girman musulunci, yaduwar musulunci a duniya daga Hijaz ya fara, wannan tsibirin gabaki ɗaya na Hijaz. Ya ce kuma wannan dalilai na ayoyi da hadisai da maganganun annabawa da suka gabata da malamai da kushuful arifina, binciken masana masu bincike, sun nuna mana cewa annabta, mulki na annabta zai tabbata a Sham. Wannan Sham din shine duk tsibirin su Falasɗin ɗin nan duk da muke magana a gurin. Za mu faɗi garurrukan da suke biladu Sham ɗin a yanzu insha Allah ta'ala. Iya wannan kewayen gaba ɗaya daman kewayen annabawa ne da musulmi da inda daula islamiyya take gudana tun a wancan lokaci. Ya ce abin mamaki, hatta tashin mutane daga alkiyama inda za a fara tashi a can ne, wannan gurin da yau Yahuda suke ta kashe mutane. Tashi in Allah zai tashi mutane wa biya alhashiru, daga nan za a fara tashi a kiyama. Ya ce kuma Baitul Maqdis ɗin nan da ake magana da abin da yake kewaye da shi gabaki ɗaya da al'amari da halittun Ubangiji tabaraka ta'ala duk can za a haɗe su gaba ɗaya a ƙarshen zamani. Ya ce wal islamu fi akhir zaman, musulunci fa wannan islam ɗin a ƙarshen zamani sai ya fi ƙarfi da bayyana a wannan tsibirin kewayen gurin da Yahudawa yanzu suka mamaye. In kai baka fahimta ba, baka gane ba. Musuluncin a ƙarshen zamani zai baro Makkan da Madina ya zo ya mamaye wannan guri, ya yi ƙarfi, ya koma tun asali inda yake. Don haka Yahudawa sun san da wannan tarihin, shi yasa suka yi mamaya, suke ta kashe musulmi, suke ta kora na musulmi. A tarihi fa abin da ake faɗa, za mu zo mu yi magana a kai, wanda suka mamaye wannan guri zuwa fa suke malam, su asali ba a wurin suke ba, zuwa suke. Dan za mu faɗi asalin yaushe ma suka fara zuwa wannan wurin. Wallahi malam, sai a samu musulmi, sai a tashe shi da gidansa a gine, a tashe shi, a kore shi ya koma wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan na kusa da wannan ƙasar, ko kuma a kashe shi, sai a ɗauko ba Yahudi a zaunar da shi, gwamnati ta buga masa satifiket ta bashi ta ce gidanka ne. Abin da suka yi ta yi wa mutane kenan. A yau ɗin nan sai da na karanta rubutun wani bature a Ingila, ya ce duk wannan yaƙin da ake ta yi da kashe mutane da Isra'ila take ta yi, ya ce wuri na Falastinawa ne, Yahudawa ne kawai 'yan kama gida zauna suka zo, tarihi yana sane, suke ta koran Falastinawa nan saboda talakawa ne, suna kaza da sauransu. Wallahi malam, a nan a wayata wani ya turo mu wani bincike da aka yi na shekaru ɗaruruka da suka wuce, hoton 'yan Isra'ila da suke gudun hijira, yadda suka taho da gajerun wanduna a bushe a ƙeƙashe da igiyoyi a ɗaɗɗaure a jikinsu, sun zo suna neman agaji da taimako. Wai yau su ne suka zo suka mamaye wannan wuri gaba ɗaya, suke ta kashe musulmi saboda ƙasa ce ta annabawan Allah. A duniya masallatai guda uku muke da su manya.
Masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis ɗin nan. Waɗannan su ne manya-manyan masallatai da manzo Allah ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalath masajid. Masallacin Makka duk wanda ya salla a ciki lada 100,000. Masallacin Madina lada 1000. Masallacin Baitul Maqdis lada 500. Wannan guri da ake yaƙi ake faɗa yau, musulmi ya halatta ya haɗa shirginsa, ya haɗa bizarsa da jakarsa kurin ya je don ziyarar wannan masallaci. Amma yanzu ka isa ka je? Ba ka isa ka je ba. Ya ce to duk bincike ya tabbatar da wannan wuri shine ainihin wato inda addini zai ƙarfafa, ya yi ƙarfi a ƙarshen zamani. Ya'udul amru, ya ce kama annahu fi akhir zamani ya'udul amru ila Sham. Kamar yadda manzon Allah ai kaga shine annabi na ƙarshe ai. Kaga da ya zo Isra'i da Mi'raji daga nan yayi min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Ibn Kasir da ya zo ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin tafsirinsa ya ce huwa Baitul Maqdis allazi bi Iliya'a. Al-Masjid al-Aqsa shine dai masallacin nan na Baitul Maqdis da yake wato Iliya'a. Yace ma'adinul anbiya'i, mabubbugar annabawa. Shi yasa nace maka wannan ƙasar, wannan wurin wuri ne na annabawan Allah. Nan da su Gaza da ake ta zubar da bamabamai ana kashe musulmi. Ibn Kasir ya ce ma'adinul anbiya, ya ce min Ibrahimul Khalil alaihi salatu wassalam, tun daga Annabi Ibrahim har zuwa ƙarshe mabubbugar annabawa ne, garin su ne, wurin su ne, ƙasar su ne. Yaya za a hana musulmi ya shantake ya more a wannan wuri? Yace walihada jumi'u lahu hunaka sallallahu alaihi wasallam kulluhum. Yace dan a nuna maka wannan wuri, wannan tsibiri na annabawan Allah ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah da ya kaddari annabi zai Isra'i da Mi'raji ya haɗa masa wannan annabawan gabaki ɗaya a wannan wuri, tunda nan ne asalinsu. Ya kuma gansu sallallahu alaihi wa sallam. Fa ammahum, ya ce yayi musu limanci a wurinsu kuma a darihim, a gidansu. Da aka taso su Allah ya kawai ya haɗa su a wannan masallaci. Yace fadalla annahu sallallahu alaihi wasallama huwa al-imam al-mu'azzamu war ra'is al-muqaddamu. Annabi shine babban liman, shine shugaba abin gabatarwa. An samu al-futuhatul islamiyya, buɗi na musulunci a wannan wuri. Tun lokacin annabi akwai tarihin ƙasar Sham da kewayenta gaba ɗaya a dunkule wannan tsibirin gaba ɗaya. Tun lokacin annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da interest akan wannan wurin. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 8 daga hijira annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura runduna ta yaƙi zuwa Mu'ta. Kowa ya san ghazwatu Mu'ta, dan aje a yaƙi Rumawa a wannan tsibirin ne. An yi yaƙin Tabuka shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya runduna ta Jish Usama ibn Zaid, ya tura shi zuwa Takhumul Balqa. Takhumul Balqa ɗin nan wuri ne a Sham. Nan ne wurin da muke magana, Sham ɗin nan ne muke magana yanzu. Sayyidina Abubakar ya tura wannan runduna, ya ce tunda annabi ya shirya ta za ta je, to ni ma sai na aika ta. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Abubakar ya tura su ya ce a je a fafata. Kamar yadda kowa ya san wannan tarihi, ba sai mun tsaya mun bata lokaci a kai. A lokacin Sayyidina Abubakar aka samu a mawqi'atu Ajnadin ake cewa. Ajnadin ɗin nan fa wani wuri ne a Filistin. Tun lokacin Abubakar fa wuri ne a Filistin ake ce da shi Ajnadin ɗin nan. Ashe sun san da wurin, wanda a nan Allah ya taimaki rundunar musulmi a ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Da haka daga nan a wannan guri da yaƙin da aka yi ƙarƙashin jagorancin shi Khalid ibn al-Walid, Allah ya ƙaddara aka samu buɗi na wasu garurruka da suke jikin Falastin. Ina so ku riƙe tarihin. Ta dalilin wannan aka buɗe Nablus. Kana ji ana cewa wani Nabulusi, Asqalan, ana cewa wane ne Ibn Hajar al-Asqalani. Gaza, wannan Gazzan tun a wancan lokacin Aka buɗe ta ta zama ƙarƙashin juyawar musulmi, da Ramla da Akka da sauran garuruka. Daga nan ne aka buɗe hanya har zuwa Baitul Maqdis. Kuma yaƙin Yarmouk ya taimaka ƙwarai da gaske, wanda musulmi suka samu nasara shi ma wajen samarwa musulmi ƙarfi da ainihin wato fawa a wannan wuri. Menene Qudus? Ai ana cewa Qudus ko? Birnin Qudus. Birnin Qudus ɗin shine capital ɗin Palestine. Yanzu a Najeriya ana cewa Abuja. Me Abuja? Babban birnin Najeriya Abuja. To Qudus ɗin da ake magana shine asima na Palestine. An gane ko? To a wannan babban birnin a nan ne kuma Al-Masjidul Aqsa yake, da Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kun gane lissafin ko? Qudus asima ce, state capital ne, babban birni na Palestine, wanda a nan Qudus ɗin kuma a nan wannan masallaci yake, wanda shine farkon alƙiblar duk wani musulmi na duniya da ya fara sallah da nan yake kalla. Ya za a zo a kore mu a ce ba mu a ciki? Aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mi'raji daga wannan gurin. Abun mamaki, a shekara ta 1387, 1387, Yahudawa suka yi kutun-kutun, suka zo suka nuna ƙarfi da fawa da taimakon ƙasashen Birtaniya da sauransu, suka mallake wannan guri, suka ƙwace shi ga hannun musulmi, suka yi ta'addanci, suka kashe mutane, suka zubar da jini. Duk su sun ɗauka ba a san tarihin wato lokacin da Yahudawa suka shigo wannan wuri ba. Kuma insha Allah har yau har gobe bi idinillahi wannan tsibiri sai ya komo hannun musulmi da ikon Allah. Wannan yaƙin da ake yi hanya ce ake budewa na dawo da wannan gurin insha Allah ta'ala. Isra'il, malam zai mana magana kan Isra'il da duk abin da ya shafi Isra'il da Yahudawa da waye da sauransu. Hatta zanen geography, lissafin ƙasar Falastinu yadda take da adadin kilometers ɗinta da menene, duk malamai sun ainihin wato yi bayani, malaman tarihi. Ita ƙasar Falastinu wuri ne mai kyau ƙwarai malam, wurin zama ne mai kyau a duniya, yana cikin wurare masu tsada, masu muhimmanci, kuma masu daɗin rayuwa. Kuma in baka sani ba, in an ce ma ina ne zuciyar musulunci, zuciyar duniyar musulunci, zuciya, to shine Falasɗin, tsakiya kenan. Zuciyar musulunci a duniya to Falasɗin kenan. Ai an gaya ma annaban Allah nan suka taso tun daga Annabi Ibrahim a wannan tsibiri. Tana haɗe da manya-manyan ƙasashe Asiya, Afirka da ƙasashen Turawa. Asiya, Afirka, ƙasashen Turawa. A nan tsibirin take, ga ruwa, ga abun noma, ga arziki. Daman shi ba Yahude ai duk wurin da yake akwai ni'ima sai ya zo ya ƙwace shi ai. Kuma dukkan tafiye-tafiye, transportation, da na sama, da na ruwa, da na jirgin ƙasa, wannan tsibiri kewayen gurin nan ya dace a duniya, babu wahalar zuwa. Ko ina a duniya idan kana so ka shiga wurin, ko da wuri zaka je. Akwai ruwa mai yawa, akwai tsibiri, jiragen sama, wannan babu damuwa. Wuri ne wanda yake yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Almuwasalatul barriya wal bahriya wal jawiyya duka. Kuma wuri ne wanda yake na noma da ma'adinai masu tarin yawa. Asalin can wannan a tsohon tarihi na da, wasu mutane ne da ake ce da su Fainiqiyun. Ƙabilu ne na Larabawa, su ne suka fara zama a wannan wurin. Kaga ba Yahudawa ba kenan, ba Isra'ila ba. Alfainaqiyuna wasu mutane ne min qaba'il arabiyya al-muhajira, wanda suka yi hijira daga shibul jazira al-arabiyya. Kun san tun yaushe? Shekara 3000 kafin miladiya. 3000 kafin miladiya. Yanzu ana lissafi ana cewa shekara kaza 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 miladiya ba.
To kafin lissafin miladiya da shekara 3000, ƙabilun Larabawa Alfainaqiyuna suka zauna a wannan guri. Bayan su, a gefen su, kusa da su, akwai ƙabilar Larabawa masu suna Kan'aniyuna, ƙabilar Kan'ana kenan. Su kuma tun yaushe suka zauna wurin? Shekara tun ta 2500 kafin miladiya. Kafin fa wannan lissafin miladiya, 2500, wancan 3000 kafin wannan, 2500 kafin. Da inda suka zauna aka sa wa sunan Ardu Kan'an, haka sunan gurin Ardu Kan'an, ƙasar Kan'an. Hatta malam a cikin Attaura, wannan sunan Attaura, Attaura kun san Attaura ta Annabi Musa, to akwai labarin wannan wurin, an ba da labarin shi. Akwai wasu ƙabilun da suka zo suka yi ta zama, suka haɗu dai gabaki ɗaya a wannan wurin, dukkansu gabaki ɗayansu Larabawa ne. Sannan musulunci ya zo ya shige su, yi abin da ya yi, Allah ya tabbatar da abin da ya tabbatar. Umar ibn Khattab yana da gudunmuwa a wannan wuri kwarai-kwarai da gaske. Ya tura rundunar yaƙi a ƙarƙashin jagorancin Abi Ubaida ibn Jarrah, ya ce ka je ka buɗe mana Baitul Maqdis. Abu Ubaida sai da ya kewaye Baitul Maqdis a lokacin da Yahuda suka, na muku bayanin cewa sun zo sun mamaye, ya kewaye ta sai da aka yi wata 4, wata 4 ba shiga ba fita. Daga nan suka nemi sulhu, suka ce suna so a sulhunta, kuma aka sharɗanta Umar Ibn al-Khattab da kansa shi zai karɓi garin da hannun shi, kuma hakan aka yi. Umar ya zo ya rubuta musu wasiƙatul aman, takarda ta wato zaman lafiya da aminci. Ya gina wannan masallaci, ya gina masallacinsa a Baitul Maqdis nasa na daban, shi Umar ibn Khattab. Yanzu duk wanda a ce musulmi bai da tarihi a wurin. Ina wannan bayanin saboda 'yan boko da basu karanta ba sai su je su ci ɗebo bayanai a intanet. Ai wannan wuri daman na Yahudawa ne, musulmi 'yan kama wuri zauna, musulmi 'yan tsananin addini suka zo suna ta kashe mutane suna ba haka bane, ba haka bane. Ku je ku yi bincike na ilimi, ba haka yake ba. Don haka tun shekara ta 16 a watan Rajab aka buɗe wannan wuri ya zama Darul Islam, shekara ta 16 wannan a hijira fa, a watan Rajab ake ta musulunci da ahkamul Islam da sha'air Islam gabaki ɗaya. Umar ya ce duk ranar da kafirai suka dawo ko Yahudawa suka karɓe wannan guri, wannan ƙasa ta musulunci, to ya ce ya ta'ayyanu alal muslimin al muqimin fiha al jihadu. Dole ne musulmin da suke zaune a wannan tsibiri ya zama dole gare su yi jihadi. Yace listirdadi haqqihim wa aradihim min al kafarati al mughtasibin, dan su kwato ƙasarsu, su kwato tsibirinsu daga ainihin wato kafirai 'yan kama zauna, 'yan ta'addanci a zalimai. Dole ne. Da haka yanzu abinda Falastinawa suke yi, ƙoƙari suke su kwaci kansu. Wani zai ce ai sun kai hari, sun je sun yi kaza. To ai ƙasarsu ne aka zo aka kore su, aka mamaye. Shiga ba su isa ba sai da irin Isra'ila, fita ba su isa ba sai da irin Isra'ila. Ƙarfe kaga rodi ƙwaya ɗaya ba isa a shigar da shi daga wata ƙasa a shigar da shi Falastinu ba. Duk wanda zai je, shigansu da fitansu komai nasu suna ƙarƙashinsu. Ba su isa su ƙera ba, ba su isa su sai dai dabaru nasu na karan kansu. Duk wani abu na ci gaba na rayuwa, malam, Yahudawa nan sun hana su, suna ta kashe su. Kamar fa wasu ne fa tsallako daga wata ƙasa su zo garin ku su mamaye garin su ta kashe ku, suna koran ku, kuma abu ana amfani da gwamnati ana buga musu certificates ana ba su cewa wai wannan nasu ne. To wannan shine dalilin da kaji aka samu 'yan Hamas, aka samu 'yan kaza suna ta yaƙi don su yi ƙoƙari su ƙwato. Shi ba Falastini ƙoƙari yake yi ya yaƙi ya ƙwaci ƙasarsa, ya ƙwaci 'yancinsa.
Yanzu kamar mu ne nan fa muna zaune a Najeriya, muna zaune a nan Kano, wani kawai ya zo ya ce wai mu tashi mu tafi. Ai sai inda muka kare ai. Ko ba haka ba ne ba? To kai za ka yi da a tashe ka daga ƙasarka? To bayan nan kuma ku tuna da tarihi na musulunci da ne muku bayani. Zaman annabawa a wannan wuri. Ai Yahudawa, ai saboda ƙeta da mugunta don su kashe tarihin musulunci, ya zama musulunci ya zama bai da wata kima, bai da wata daraja. Wannan yasa suka zo suka mamaye wannan gurin da kuma arzikin da yake wannan gurin. Haka kawai. Wallahi malam, ina da rubuce-rubuce yanzu da meetings da aka yi jiya, shekaran jiya, Yahudawan da Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka yi, malam, an yi bala'i sosai. Wasu sun fasa kwai ai, sun ce kawai Isra'ila ta fita ta ba su ƙasarsu. Ta ce wuri nasu ne, don me za a zo a yi ta kashe su? Yanzu Isra'ila ta hana a shiga musu da ruwa, ta hana a shiga musu da abinci, ta hana a shiga musu da duk wani taimako. Ina jin wani wakili na Majalisar Ɗinkin Duniya yana magana yau, yana cewa wannan wani irin abu ne duniya zaman ake zaman munafurci. Ya ce dukkan wata ƙa'ida ta yaƙi Isra'ila ta lalata shi, ta karya doka gaba ɗaya. Ya ce ga taimako mun zo da shi za mu ba mutane, ana kashe jarirai, ana kashe yara, ana kashe kaza, ana kashe kaza. Yanzu zahiya na mutanen da aka kashe malam a wannan wuri da tsofaffi mata da jarirai ƙanana, billahi azimu malam, abun ba zai lissafu ba. Bala'in ya isa. Har yanzu barin bama bamai suke. Kuma a yau ɗin nake jin wani yana faɗa cikin wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, hatta bama baman da an haramta yin amfani da su a duniya, yanzu Isra'ila tana nan tana zuba shi a Gaza. Mutumin bature yake cewa in fa ba a yi da gaske ba, gaba ɗaya ƙasar Gaza nan za a mai da ita ƙasa ce da ba za ta taɓa amfanuwa ba ko kwata-kwata. Ba za a tona rijiya a sha ruwa ba, za a yi shuka a amfana ba, ba za a iya ɗiban ruwan amfana da shi ba. Suna ta ɓarin bama-bamai, suna ta kisa kan mai uwa da wabi kawai. An zuba ido an ƙyale. Ƙasashen duniya sun yi shiru. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Da haka wajibi ne gare ku musulmi ku ba da gudunmuwa da dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku, da taimako, da duk damar da mutum yake da shi, ko da da daddare ne tashi ya sallah ce, ya Allah ka taimaki ɗan uwan musulmi a ƙasar Falasɗinu. Allah ya riko da hannunsu, Allah ya agaza musu. Dr. Suleiman, na cinye maka lokaci, kai kamata kai wannan lacca, na masa shimfiɗa ne. Bari mu ji shi kuma daga bakinsa me zai fara buga mana shi insha Allah. Muna fatan Allah sa albarka, Allah ba da nasara, Allah ba da dacewa. Malam, bismillah. Gyara mana wannan. Bari a sama shi daidai. Wannan mai abun magana. Ba ni wannan. Bismillah. Wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi na ilimi, wanda babban malaminmu Dr. Abdallah Gadon Kaya hafizahullahu ta'ala yake gabatar da wannan da tafsiri a irin wannan rana a kowane mako-mako. To muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi a bisa irin gudunmuwa da yake ba wa al'ummar musulmai. Kuma sanda malam zai gabatar da ni, ya gabatar da ni akan cewa ina cikin ko malamai ko wani abu. To wannan kunyan gaskiya ta sa, wannan kalmar ta sa na ji kunya sosai, domin ni ƙaramin ɗalibi ne daga cikin ɗaliban malam, wanda kusan sama da shekara 20 baya, alhamdulillah, muna tare da malam, muna kwankwaɗon ilimi daga wajensa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka malam da alkhairi. Don haka abin da nake jin daɗi a ina gaban malamina, duk abin da zan gabatar, abin da na tuntuɓe ko kuskure, to insha Allah na san malam Zai nabbahar da ni. Muna fatan Allah subhanahu wataala mana jagora wajen abin da za mu gabatar. Kamar yadda malami ya shimfiɗa a kan ƙasan Falastinu da kuma matsayinta a wajen musulmai da kuma kaɗan daga cikin tarihin wannan yanki da kuma yadda musulunci har ya isa wannan yankin. To kusan ni abin da nake so ne taho, kamar yadda malam ya gabatar, an buɗe garin a shekara ta 15 hijiriya, shekara ta 15 aka musulunci ya shiga garin Falastinu. Bayan haka musulunci ya ci gaba da zama a garin har zuwa kusan ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 5, wanda a wannan lokacin ne a Hurubus Salibiyya, Faransa a ƙarƙashin jagorancin Faransa, Faransa take jagorantar ƙasashen Turawa, a take jagorantar Kiristocin duniya wajen ganin an murƙushe musulunci da musulmai musamman a wannan yankin. Sun yi ta hamalat kala-kala, wanda daga ƙarshe dai suka samu nasarar karɓe a Baitul Maqdis, ina ga a shekara ta 497, ta ƙarshen ƙarni na 5 kenan. To, a wannan lokacin musulunci ya ƙara a Baitul Maqdis ya ƙara komawa hannun Kiristoci, ‘yan hamalatu salibiyya, ƙarƙashin jagorancin Faransa da wasu daga cikin manya-manyan batsarik da babawat nasu. To, bayan musulunci, a bayan Kiristoci sun ƙwace Baitul Maqdis ko Masjidil Aqsa daga hannun musulmi a wannan lokacin, to sai ya zamto a duniyar musulunci ta shiga cikin wani irin yanayi, mummunan yanayi. Da a wannan yanayin, in ka karanta kissar yadda suka ƙwace Baitul Maqdis, suka ƙwace Qudus daga hannun musulmai, abun akwai abubuwan tashin hankali sosai. Ana magana sanda suka ringa kwarurrukan da suke garin, sanda suka ringa kwaran yadda jini na musulmai, an kashe dubban musulmai a wannan lokacin, wanda kuma musulunci ya shiga cikin raunin da bai taɓa shiga cikin irin wannan yanayin ba. Hatta Ibn Athir yana rubuta tarihi a wannan lokacin, har yake yana tsammanin cewa shine wanda zai rubuta tarihin musulunci na ƙarshe, domin yana ganin kamar a kiyama ce za ta tashi, musulunci ya riga ya gama, saboda irin tsananin bala'i da Kiristoci da irin ta'addanci da suka yi wajen yaƙan musulunci da musulmai a wannan zamanin, musamman a wannan yanki na garin Falastinu. To da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, bayan haka da ɗan kaɗan Allah ya azarta duniyar musulunci da manya-manyan malamai a irin su Imamul Ghazali, Hujjatul Islam Imamul Ghazali, wanda suka samar da madaris na tarbiyya, makarantu na tarbiyyan a musulmai, domin a ƙara raya musulunci a cikin zukatan musulmai, a ƙara dawo da mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga nan da aka samu irin madaris irin na su Abdulkadir Aljailani rahimahumullahu ta'ala, wanda bayan sa aka samu irin daga cikin ɗaliban makarantar da suka assasa, aka samu irin su Nuruddin Zanki, wanda suka tsaya wajen jihadi da gwagwarmaya wajen kwato Makdis. Daga baya bayan ya koma zuwa ga Allah, Salahuddin al-Ayyubi ya karɓi tuta, wanda sanadiyarsa ne ƙarƙashin jagorancinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayar da nasara, musulmi suka ƙara ƙwato Baitul Maqdis ƙarƙashin jagorancin wa Salahuddin al-Ayyubi. Kun ga wannan ya zo ne bayan a tsawon shekaru da aka yi ta ana tarbiyya, ana ƙara dawo da musulmai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana shirye-shirye tsawon zaka ce rabin ƙarni, sama da shekara 50 tukunna. Su Imamu Al-Ghazali suka sanya wannan labina, amma kuma ba ga nasara ba sai bayan wajen shekara 50 ko kace 60 70, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara ƙarƙashin jagorancin Salahuddin al-Ayyubi. To tun daga wannan lokacin da aka kwato Baitul Maqdis a hannun Salibiyun, Kiristoci kenan ko, kusan Baitul Maqdis ya zauna a hannun musulmai har zuwa kusan ka ce a farko-farkon ƙarni na 20, da Baitul Maqdis yana hannun musulmai har zuwa wannan lokacin. To, abin da ya faru, kamar yadda masu bincike suke mayarwa, suka ce a shekara ta 1897, akwai wani mu'tamar da aka yi a garin Bal, Wanda kamar conference ne haka aka yi, wanda wannan conference ɗin ya haɗa manya-manyan Yahudawa da manya-manyan mufakkirun nasu, masu tunani da masu nazarin halayyan su Yahudawa, wanda suke zaunawa su tsara wa Yahudawa yadda rayuwar za ta kasance. To su a gayyata a wannan taron, wanda a wannan taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin manya-manyan Yahudawa na wannan zamanin, wanda kusan abin da suka sanya a manufan wannan taron shine su samar da ma'awalil Yahud, kamar matsugunni wa Yahudawa, wanda idan ba ku manta ba, Qur'ani ya gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatta'nahum fil ardi umaman, mana saboda irin ta'addanci da tsageranci da taurin kai da suka yi, sai Allah ya haramta musu ƙasa, sai Allah ya kyakketa su, rarraba su a duniya gaba ɗaya, sai ya zamto ba su da wata daula guda ɗaya. Da haka za ka same su a Germany, za ka same su a Ingila, za ka same su a Amerika, za ka same su a Rasha, za ka same su a ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen duniya. Ba su da wata daula guda ɗaya, saboda Allah ya rubuta musu ashatat, Allah ya rubuta musu ɗaiɗaicewa cikin al'amuransu. To da haka wannan abin yana damun manya-manyan mufakkirun na Yahudawa, sai ya zamto tunaninsu a kowane lokaci ta yaya za su samar da matsugunni muwahhad, matsugunni guda ɗaya wanda zai haɗa dukkan Yahudawan duniya, ko kuma mu ce ta yaya za su samar da daula wacce zai zamto nan daulan Yahudawa su suke jagorantanta, maimakon a ce a baya suna ƙarƙashin ƙasashe na daban-daban, wani ɓangaren sa yana kaza, wani ɓangaren sa a'a, ba mu haɗa su a waje guda ɗaya. To wannan shine manufan samar da shi wannan mu'tamar ɗin. To lokacin da suka kira shi mu'tamar ɗin, a shugabansu ana kiransa wannan Theodore, yake ya faɗi manufan samar da wannan mu'tamar, yake cewa abin da muke so shine nahnu huna likai nada al-hajar al-asas lil bait alladhi ya'wi al-umma al-yahudiyya. Yace ku sani, bayan ya tara manya-manyan Yahudawa na duniya na wannan lokacin, yace ku sani abin da ya sa muka haɗu a wannan wajen shine mu samar da wani gida guda ɗaya wanda zai tara dukkan Yahudawan duniya. An gane ko? Wannan kamar yadda muka faɗa, an yi wannan taron ne a shekara ta 1897. To tun da sun riga sun fitar da wannan shine manufansu, su tara Yahudawa a waje guda ɗaya, sai suka yi planning guda biyu. Aka ce planning da suka yi na farko shine ta yaya za mu ɗebo wannan Yahudawa daga ko'ina a duniya. An gane ko? Daga ko'ina a duniya domin mu samar musu da matsugunni guda ɗaya. Wanda wannan matsugunnin kuma za mu yi bayanin ta yaya aka zaɓi ƙasan Falastinu domin ta zamto cewa ita ce wannan matsugunin da su shugabannin Yahudawa suka zaɓa. Za mu yi bayani nan gaba kaɗan. Da haka dai abin da nake so yanzu mu sani shi ne, kun ga Yahudawa da me ba su da ƙasa, Falastinu ba ƙasar su bace. An gane ko? A wace shekara aka fara tunanin kawo su Falastinu? Shi ne a shekara ta 1897. A wannan lokacin aka fara wannan tunanin. To don haka lokacin da suka yi wannan tunanin, sai suka sanya tsari kamar haka. Tsari na farko shine ta yaya za su ke tunkuɗa mutanensu da kwaɗaitar da mutanensu wajen su baro tsibirin da suke, inda suke, ƙasashen da suke, domin su dawo ƙasan Falastinu. Da haka suka ringa yawo ƙasa-ƙasa suna kwaɗaitar da ‘yan uwansu cewa lallai su baro inda suke su zo ƙasan Falastinu, domin nan ne ƙasar su sabuwa wacce za a samar musu, wanda wannan abu ya zanto a matsayin sirri ne nasu ne Yahudawa. A bayan sun yi wannan, suna yawo suna ƙoƙarin jawo Yahudawa daga ko'ina a duniya, sai mataki na biyu, bayan sun gama haɗa mutanensu a wannan wajen, to ta yaya za su samar da shari'ar dauliya, ma'ana ta yaya ƙasashen duniya za su yarda da su a matsayin ƙasa. Da haka a wannan mutumar suka sanya filanin al'amura guda biyu. Na farko, ta yaya za su tara Yahudawa a yankin Falastinu? Sannan abu na biyu, bayan sun tara su kuma, ta yaya ne ƙasashen duniya za su yarda da su a matsayin ƙasa? Da haka a wannan taron suka yi filanin ɗin waɗannan al'amuran guda biyu. To, a bayan sun yi haka, sai ya zamto, kaga abin da rage musu mai aiki, sai suka fara aiki.
To da suka fara aikin, sun bi a hanyoyi wajen hanyoyi guda huɗu wajen ƙoƙarin jawo hankulan Yahudawa domin su dawo wannan yanki na Falastinu. Abu na farko akwai tashji'ul hijra al-yahudiyya ila Falastin. Suna zaburar da mutanensu da kwaɗaita da su don cewa kowa ya dawo ƙasar Falastinu. Sannan abu na biyu, suna ƙoƙarin a tanzim na al'amuran Yahudawa. Kamar yadda muka yi bayani da Yahuda kun ga arabi sai tashi da yawa. To sai zamto suna ƙoƙarin yadda za su haɗa kansu. An gane? Ya zamto ba Yahudan Amerika yana da alaƙa da ba Yahudan Germany, na Germany yana da alaƙa da ba Yahudan a Ingila, ma'ana samar da dai wata lema wacce za ta haɗa Yahudawa gaba ki, ta yadda duk wani sabon saƙo idan ya shigo za a iya isarwa junan cikin sauƙi. Sai suka samar da wannan mazallar wacce ta haɗa Yahudawa. Baya da wannan sai suka yi a fara sanya ɗan ba na ƙoƙarin bibiyan ƙasashe na duniya, manya-manyan ƙasashen duniya, wajen cewa ga manufarsu, ga abin da suke so. To, kafin haka, kaga wannan aikin da suka ɗauko babban aiki ne, kuma aiki irin wannan ba zai yi ba dole sai da kuɗi. Kuma a wannan lokacin zaka ce tattalin arzikin duniya tun wannan lokacin kusan yana hannun su Yahudawan, lil asaf. Da haka sai suka samar da wani banki, albankul Yahudi, wanda manufan wannan bankin shine tara manya-manyan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe. Idan aka tara wannan kuɗaɗen, na farko za su ke yawo ƙasashen duniya suna ɗebo mutanensu. An gane? Suna ɗebo mutanen suna kawo su ƙasar Falasɗin. Wani za a tarar da shi bayi da kuɗi, wani bayi da zai, to wannan banki na taimakon Yahudawa ne. Da haka suka ringa ɗebo mutanensu daga ko'ina a duniya suna kawo su yankin Falasɗinu. Kuma da suka zo suka fara a wani tsari haka na ƙoƙarin sayan filaye, an gane, da gidaje da gonakai a ƙasar Falasɗinu. Da haka suka ringa bin Falastinawa, tunda su da ba su fahimci, Falastinawa ba su fahimci me ake nufi ba, ba su fahimci me Yahudawa suka tsara ba. Sai suka ringa bin su ɗaya bayan ɗaya, kamar filinka da za a saya miliyan 1 sai a kama miliyan 10. Kaga a matsayinka na wanda mai ƙaramin ƙarfi za ka yi me? Za ka sallama ka sayar. To haka suka ringa sayan filaye, an gane, a hankali, a hankali, a hankali. Kafin ka ce me, aka ce sai ga Yahudawa a wannan sayan filayen da suke zuwa shekara ta 1446, kamar yadda a Ingila ta fitar da hasashe ko kuma ƙididdiga cewa a har zuwa wannan lokacin, kaga ana sauran shekara ɗaya ko shekara biyu za a kafa daula ta Isra'ila. Abin da suka mallaka su Yahudawa a cikin garin Isra'ila na filaye bai fi kashi 1 cikin 7 ba. Duk da waɗannan manya-manyan kuɗaɗe da suka ringa zubawa, an gane, suna sayan ƙasashe, suna sayan filaye da gonakai da gidaje a ƙasar Falastinu da niyyar cewa za su kafa daula a wannan wajen, amma har wannan shekaran, sauran shekara 2 a kafa daula ta Isra'ila, iya abin da suka mallaka bai wuci ka ce kaso 7 a cikin 100 ba. To da haka a ita Ingila daman ita ta ringa jagoranta waɗannan al'amura. To bayan haka, bayan sun zo sun fara mallakan gidaje da filaye a ƙasan Falastinu kuma sun yi nisa a wajen haka. To bayan an yaƙin duniya na biyu, yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu, to a wannan lokacin a Yahudawa sun taka rawar gani sosai don sun yi ta taimakon ƙasashen Turawa a wannan lokacin. To hakan sai ya sanya a su bayan an kammala yaƙin, ina ga a shekara ta 1907, sai ya zamto su Yahudawa sun samu goyon baya da yawa daga cikin manya-manyan ƙasashe na Turawa, musamman ƙasan Ingila, sun samu goyon bayanta. To ita kuma Ingila, a kamar yadda ina ga a wannan shekara ta 1907 akwai Prime Minister su na wannan lokacin ya kira wani babban taro, wani gagarumin taro da aka yi a, ina ga wannan taron ya kira manya-manyan ƙasashen Turawa guda bakwai. Da ya kira su sai yake gaya musu wani hatsarin da yake fuskantar su, yake fuskantar Turawa. Sai yake ce musu, ƙasashenmu na Turawa a yau mu muke jagorantar duniya. Suka ce eh, haka ne. Sai ce amma ku sani a yau kuma muna cikin hatsari, domin hatsarin shine duk wani abin da ya sama zai me? Zai ƙasa. To.
To yanzu dukkan alamu sun nuna cewa mun fara yin ina, mun fara me? Mun fara yin ƙasa. Dukkan alamu suna nuna cewa ƙasashen Turawa sun fara yin ƙasa. Don haka ya tambaye su, to yanzu me kuke gani? Shin za mu zauna a wannan yanayin har mu yi ƙasa, mu karye, mu ruguje, mu dawo tarihi? Ko kuma a'a, kuna son mu ci gaba da zama a matsayin na sama a duniya, kuma wanda muke jagorantar duniya gabaki ɗaya? Sai gabaki ɗaya suka ce, a ai ba ma so mu faɗi, muna so mu ci gaba da jagorantar duniya. Sai to tun da ko haka ne, sai ya ɗauko map na ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya, sai ya miƙa musu. Ya miƙa wa jakadun waɗannan ƙasashe guda bakwai da ya gayyata wannan taron. Da ya miƙa musu yake cewa, to waɗannan ƙasashe da ko gani, ƙasashen Larabawa, min al-muhit ila al-khalij, ma'ana daga kamar ka ce daga Yaman, an gane ko, har zuwa wannan Murtaniya, Nouakchott kenan ko Murtaniya, ma'ana wannan zirin ƙasashen Larabawan gabaki ɗaya. Sai ce ku sani, waɗannan ƙasashen su ne sirru quwwatina wa sirru da'fina, su ne sirrin ƙarfinmu da kuma sirrin rauninmu. Don haka yanzu su waɗannan ƙasashen, yana nufin ƙasashen musulmai, suna cikin hali na rauni, suna cikin jahilci, suna cikin rarrabuwan kai, amma fa ku sani, su gaba su sun mallaki dukkan wani sinadari ko dukkan wani dalili ko dukkan wani sababi na ci gaba. Daga ran da suka farka, an gane, daga wannan halin da suke ciki na jahilci da koma baya ta ɓangaren tattalin arziki da halin da rauni da suke fama da shi, daga ran da suka farka, an gane, to daga wannan lokacin mu kuma kashinmu ya ƙare. Da haka me abin da yake gabanmu? Abin da yake gabanmu shine mu yi iya aikin mu tukuru, mu ga cewa mun dan ƙofar da su, mun bar su a halin da suke ciki, domin idan suka motsa to mu mun ƙare. To da haka sai yake gaya musu, ya ce to idan kuwa kuna son mu ci gaba da haka zama a matsayin jagorori, su kuma su ci gaba da zama a matsayin na ƙasa, ya ce to abin da ya kamata mu yi, ko kuma kafin ne ce ga musu, ce ku sani fa waɗannan mutanen suna da abubuwan da ya haɗa su. Na farko addinin su addini ne guda ɗaya, an gane ko, kuma galibin su mazhaba guda ɗaya suke, Ahlus sunna ne, tunda lokacin ba magana wani shi'a, shi'a ba ta wani ƙarfi ba, an gane ko. To da haka kusan zaka ce duk musulmai suna ƙarshen mazalla guda ɗaya, sannan kuma suna da yare guda ɗaya, wanda dukkan ƙasashen Larabawa duk wanda zai yi tafiya baya buƙatar ya ɗauki wanda zai mai tarzama, domin addinin su guda ɗaya, yaran su guda ɗaya. Mu kuma nan ƙasan Turawa kowace ƙasa da yaranta, ƙabilu daban-daban sun mana yawa, ba wani yare da yake haɗa mu. Sannan kuma a addini idan ka zo ga kashe-kashen ƙungiyoyi nasu, wanda za ga yaƙi na tsakaninsu, ba sa ga mutu tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na Kiristoci, wanda su ne a waɗanda su ne a ƙasashen Turawa. Da haka sai to waɗannan kun ga suna da abubuwan da zai haɗa su na addini da yare, mu kuma ba mu da shi, wanda kuma wannan kamar ya daga cikin sinadarai na ƙarfi, sinadarai na cigaban kowace al'umma. Sai ce sannan kuma su waɗannan mutanen idan mun kula za mu ga sun yi iyaka da mu ta arewa, an gane ko, sannan kuma sun yi iyaka da Afirka ta kudu, sannan kuma za ga suna boda da Asiya, suna boda da yankin Hindu, kamar dai zaka ce suna tsakiyar duniya ne, an gane ko. Sannan kuma baya da wannan, waɗannan ƙasashen su ne suke da dukkan wasu channel-channel na ruwa, wanda ta hanyar wani channel ɗin ruwan za su iya shaƙi duniya gaba ɗaya. Su suke da Babul Mandab, channel ne na ruwa, su suke da Kanatu Suez, ita ma haka, su suke da Maziku Jabal Tariq, su suke da dukkan wasu manya-manyan channel na ruwa inda ake kaiwa da kawowa na jirage na duniya da komai, ta yadda duniya yake motsi to yana hannunsu. Kaga in sun zo za su iya me? Za su iya tsaye da komai, za su iya tsaye da duniyar cak, domin duk waɗannan wajajen suna me? Suna ƙarshen jagorancin Laraba. Sai ce waɗannan mutane abu ɗaya suke buƙata, an gane ko, abu ɗaya suke buƙata domin su ci gaba, su zamto su suke juya duniya gaba ki ɗaya. Wannan al'amarin shine me? Shine su samu alƙiyada saliha, su samu jagoranci na gari. Da haka ƙalubalen da ke gaban mu, kar mu taɓa bari wani jagora mai kishin addini, mai kishin yankin Larabawa, an gane, ya hau kujerar mulki a waɗannan ƙasashen. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, idan har muna so mu ci gaba da zama a matsayin jagororin duniya, To waɗannan mutanen dole sai mun yi tunanin yadda za mu dasa musu wani jiki na daban. Ana shine jismun gari, wani jiki na daban, wanda wannan jikin yana da manufa guda uku. Manufa na farko, kun ga mun yi magana ta su ƙasashen Larabawa, addini ɗaya ya haɗa su, yare ya haɗa su, kuma duk za ka ce a jere kamar suke, daga wannan ƙasa za ka faɗa wannan zuwa wannan zuwa wannan, duk babu wata ƙasa ta arna da ta raba, a haɗe ake. Sai suka ce to dole sai mun samar da wani gangan jiki na daban, wanda wannan gangan jikin aikinsa me? Ya raba tsakanin a yammacin, a ya raba tsakanin gabashin ƙasashen Larabawa da kudancinsu. Sai a zo tsakiya, sai a sanya a raba tsakanin ƙasashen, wanda kaga ana za ka iya motsawa daga nan zuwa nan ko ina. Suka ce to dole sai mun samar da wani gangan jiki na daban wanda ba su ba ne, wanda wannan gangan jikin kuma babban manufansa shine ya raba tsakanin ƙasashen tukuna na farko. Sannan abu na biyu, ya zamto wala'uhu lil garb, ya zamto yana biyayya ne wa ƙasashen Turawa, sai abin da muka ce yayi zai, an gane ko? Abu na uku kuma ya zamto yu'arqilun nahda, ya zamto musu kamar wata ƙaya ko kuma wani alaƙaƙai wanda zai hana duk wani ci gaba a yankin. Kuma duk wani wanda zai motsi cikin ƙasashen Larabawan nan, to daman muna da wani jakada ko wakilin mu a area ta yadda za mu iya motsawa cikin sauƙi mu murƙushe shi mu ga bayansa. Maimakon a ce sai mun taso daga Turai mun zo mu yi wannan aikin, a'a, ba mu dasa musu wani jiki na daban wanda zai mana wannan aikin a wannan area. Haka aka yi wannan mu'tamar din, a suka rabu cewa lallai sun rabu a waɗannan al'amuran guda uku. Za a samar da wani gangan jiki na daban wanda ke manufan ya raba ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmai. Sannan abu na biyu ya zamto yana biyayya wa ƙasashen Turawa. Abu na uku kuma ya zamto a yani zai hana dukkan wani ci gaba ko kuma wani motsi da ƙasashen Larabawa za su yi domin su ga cewa sun ci gaba. Wannan shine manufan abin da ko shine abin da suka cimma a wannan taron. To bayan ana cikin haka, sai ɗaya daga cikin jagororin Yahudawa na wannan zamani, bayan ya karanta wannan abin da aka fitar a wannan taron da aka yi, sai ce, a to ai mu ya kamata, mu Yahudawa, mu ya kamata mu je mu nemi a ba mu wannan damar mu zamto mu ne wannan jism garin ɗin, mu ne wannan gangan jikin za zuwa dasa a cikin ƙasashen Larabawa. Kaga idan Turawan nan suka yarda da haka, to za mu samu goyon bayan su, kuma za su cewa maslahar su maslahar mu ce, kamar yadda ba za su da taɓa su ba, to haka ba su da taɓa mu, domin sun san idan an taɓa mu an taɓa su ne. Da haka sai shi wannan Bayahude ya jagoranci tawaga ta Yahudawa, suka je suka samu wannan prime minister na ƙasar Ingila, suka gaya mai ga manufansu. To wannan abin da kuka yanke na cewa dole sai kun dasa wata ƙasa ko kuma wani gangan jiki na da ba ƙasashen Larabawa, to me zai hana ku samu? An gane? Suka samu Ingila, Ingila ta yadda, suka bi ƙasashen Turawa na gaba ki suka yadda. To bayan sun yadda da cewa za a dasa wani gangan jiki na daban, to kun ga yanzu Yahuda abin da suke nema na cewa su samu me? Su samu ƙasa inda za su zauna, burinsu ya me? Burinsu ya cika. Su ma Turawan yamma burinsu na cewa a samar da wani alaƙa a cikin a duniyar musulunci wanda zai hana ruwa gudu a ƙasashen musulunci, su ma me? Burinsu ya cika. To da haka sai aka yi me? Sai aka yi yarjejeniya cewa mun yadda za a kafa daula ta Isra'ila a yankin Falastinu, domin wannan wajen shine inda ya dace da manufan da suke so su dasa, abin da suke su dasa ne yaƙa musulunci da musulmai. To kun je yadda aka fara samar da ɗan bana kafa ƙasar Isra'ila. Wannan abin ya kasance kamar da muka faɗa a shekara ta 1907. To bayan haka da 'yan shekaru kaɗan aka ci gaba da tsare-tsare ta ƙarƙashin ƙasa. A su kuma Yahudawa dama suna tunkuɗa mutanensu cewa a yi hijira a dawo ƙasar Falastinu, ga inda muke hasashen za mu kafa daula. Ana ta yin wannan, suna ta tunkuɗa musu kuɗaɗe, kuma suna ƙoƙarin tsara kansu. To ana nan bayan haka da 'yan shekaru, ina ga a shekara ta 1916, an gane ko, sai ga wata mufaja'a, sai ga wani bazata da ministan harkokin waje na Ingila ya yi wa duniyar musulunci gabaki ɗaya. Shi ne me? Shi ne ya fito baina ashiyatin wa duhaha, ya yi wa Yahudawa alkawarin cewa za a kafa musu daula a ƙasan Falastinu. Wanda wannan shi na kira da wa'adu Balfour kenan ko?
Alkawarin da James Balfour ya yi wa Yahudawa na kafa daula ta wannan daula ta Isra'ila a ƙasan Falastinu kenan. Eh, dama ai kaga an riga an gama shiryawa cewa za mu kafa. To shi kuma sai ya fito, sai alkawarin ya fito da abun wanda a khitab ɗin da ya a wannan lokacin yake cewa, ina so na kawo muku maganan da ya yi, speech ɗin da ya a wannan lokacin.
Wato idan yan uwa su lura, shi yasa babu wani abun mamaki tana fara yaƙin nan Amerika ta ce tana goyon bayan Isra'ila.
Na'am. Sosai.
Saboda kafuwar Isra'ila, zaman Isra'ila, ƙarfin Isra'ila zai taimaka musu wajen yaƙar ƙasashen musulmi da suke kewaye da su. Wannan ya shafi dukkan su Urdun, su Misra, har Masar suna da boda da ita Falasɗin. Ya kafuwar su a wannan wuri, ai sun kafu ne don munafurci irin na Bayahude. Su ga me ake a ƙasashen musulunci, sannan ko hari za su kawo ko kisa ko me za su yi, samu dama.
Na'am. Yawa. To a ranar 2 ga watan Fabrairu shekara ta 1917, shi wannan ministan harkokin waje na Ingila Balfour ya fito ya gaya wa duniya sarahatan ga abin da suke shiri. Shi ne yake gaya musu cewa a lokacin yake magana, ya ce inna hukumata Jalalatul Malik tanzuru bi ainil atafi ila ta'sisi watan qaumi li sha'b Yahudi. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce lallai a hukuma ta sarauniya, sarauniyar Ingila kenan, tana kallo da ido na tausayi dangane da samar da ƙasa, ƙasa wa Yahudawa, ƙasa wa al'umman Yahudawa. Da haka wa sanabzulu juhdana li tashili tahqiq hadhihi al-ghaya. Mu kuma za mu yi dukkan abu mai yiwuwa wajen tabbatar da haka. Tunda malika sarauniya ta yadda a kafa, to mu ko za mu yi duk abu mai yiwuwa wajen kafa wannan daula ta Isra'ila. An gane ko? To wannan shine alƙawari na farko wanda ya fara fitowa na cewa ita Ingila za ta shigo, a Ingila za ta taimaka wa Yahuda wajen kafa daula ta Isra'ila. Wanda bayan haka ina ga da 'yan watanni Ingila sai ta garzayo ta taho ta zo ta kame a yankin Falasɗinu, ta shigo a matsayin mai mulkin mallaka. Ana yin wannan space ɗin da 'yan kaɗan da 'yan kwana 'yan watanni kaɗan, Ingila ta zo ta mamaye wannan yankin gaba ɗaya. To bayan ta mamaye, kar ku manta mun abin da muka faɗa cewa daman Yahudawa kuma a yankin kuɗinsu sun yi ta zuwa, sun yi irin riga malam masallaci, sun zo sun fara taruwa a yanki na Falasɗinu. To ga Ingila ita ma yanzu ta shigo, sai ta dinga ƙarfafa su. An gane ko? Ta dinga ƙarfafa su da kuɗi da makamai da dukkan abin da suke buƙata saboda cimma wannan manufa tasu. A da haka suka ringa siyan ƙasashe, ƙasa, suka ringa siyan gidaje da filaye domin dai su ga sun mallaki kaso mai girma a ita ƙasan Falasɗinu. To baya da sun gama wannan abun sun tsara, sai ya zamto to suna da ƙalubale guda ɗaya wajen tabbatuwar ita wannan daula ta Isra'il. Me ƙalubalen? Shine lokacin akwai sauran ragowar daula Usmaniyya. Akwai sauran ragowar jagoranci na musulunci wanda wani lokacin da ƙasan Turkiya. A lokacin wanda yake jagoranta shine Abdulhamid Athani. Muka ce to yanzu, sai suka ce to yanzu ya za mu yi, ba mu je mu nemi haɗin kansa. Domin kar sai mun zo mun yi nisa, su kuma sai su mai da hannu agogo baya. Da haka sai aka tura wasu tawaga ta Yahudawa zuwa su je su samu Abdulhamid Athani. Sanda suka je suka same shi, to lokacin gaskiya duniyar musulunci tana cikin wani irin yanayi, halin rauni sosai. Sai suka kai mai cin hanci. Suka ce abin da muke buƙata a ga naira miliyan 100 133 lera, kuɗin Ingila lokacin wannan kuɗin ana sana'anta shi da zinare, kuɗin zinare na Ingila miliyan 133. Da haka suka ce dukkan bashin da ake bin daula Usmaniya, za mu biya maka wannan bashin, ga wannan kuɗin ka riƙe ka biya wa kanka bashi. Shine kuma adadin kuɗin daman da ake bin su bashi. Kun ga sun biya bashin da ake bin wannan daula. Sannan abu na biyu kuma ga wata lera miliyan 120. Su kuma abin da za a yi, za a gina wani jirgin ruwa wanda ke ɗauke da dukkan kayayyakin yaƙi, wanda aikinsa shine ya kare daula Usmaniya daga dukkan farmaki mai farmaki ko kuma harin mai hari. Kun ga an ƙara wa daula mai ƙarfin soja, an gane ko? Sannan kuma ga lera miliyan 33, wannan kuma a riƙe a ɗan sa aljihu domin a ɗan ƙara inganta a tattalin arziki da sauransu. Suka kawo cin hanci da zimban me ya lamunce musu abin da suke nema na ya yarda a kafa wa Yahudawa ƙasa, a kafa wa Yahudawa ƙasa a garin Falastinu, daula a ƙasan Falastinu. Aka ce sanda shugaban Yahudawa na shugaban wannan tawagan yana gama faɗan wannan magana, Abdulhamid Athani, Allah ya ƙara mai rahama, aka ce kaki ya tofa a fuskan shi. Aka ce kaki ya tofa a fuskan wannan Bayahuda. Ya ce ka gaya wa shugabanku da ya turo ka wajena, ku riƙe miliyoyin kuɗi da kuka mallaka, ku riƙe su. Ya ce amma matuƙar ina kan mulki, ina kan sarauta, to wallahi babu ba Yahudan da ya isa ya zo ya kafa daula ta Falasɗinu. Amma ku sani, randa rayuwa ta yi halinta, aka kekketa daulata, to za ku kafa ba tare da kun ba wa kowa taro ko sisi ba. Amma dai matuƙar ina nan, to ba ku isa ba. To kun ga cewa sun latsa daula Usmaniya domin ta ba su haɗin kai wajen kafa daula ta Yahudawa, su kuma sun yi me? Sun ƙi. To sai Yahudawa suka ce, yanzu me za mu yi? Ba mu je mu kunna mai wuta ta gida. Sai suka tafi can wajen Sharif, sarkin Makka na wannan lokacin. Suka ingiza shi cewa a'a, yanzu abin da muke buƙata ka ba mu haɗin kai, za mu karya wannan daula ta Usmaniya. Idan mun karya daula ta Usmaniya, kai kuma za mu tara maka dukkan Larabawa, ka zamto kai ne shugabansu. Suka mai wannan alƙawarin. Da haka shi kuma sai ringa zagon ƙasa wa daula ta Usmaniya, jagorancin musulunci lokacin da gaba ɗaya na duniya. Shi wannan sarkin sai ringa mai zagon ƙasa, yana zagon ƙasa wa wannan daula ta Usmaniya. Wanda zai kissa ce mai tsayi, har aka gaggata cewa a 1924 aka zo aka karya ita wannan daula ta Usmaniya. Kaga kamar zaka ci abin da zai tsaya, abin da zai hana kafa daular Isra'ila, an riga yi mai an kawar da shi. Sai zamto babu wani ƙalubale a gabansu. To haka aka ci gaba da tafiya. Ingila tana ba su makamai, tana ba su kuɗi, tana ba su dukkan tallafin da suke buƙata wajen ƙara ƙarfi, wajen samun ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na soji, ƙarfi na yanayin zamantakewa da komai. Ingila ta ci gaba da yi musu haka. To bayan an yi haka aka ci gaba da tafiya, ina yanke al'amuran da abubuwan suna da yawa. Har aka zo kusan muhawala, ƙoƙari na ƙarshe da suka yi, wanda a wannan ƙoƙarin ne aka sanar da kafa daula ta Isra'ila, wanda a wannan ina ga shekara ta 1948, wanda a wannan lokacin aka fito a gaya wa duniya cewa an kafa daula ta Isra'ila, wanda kuma kafin nan misali makircin da suka yi, tunda sun nemi shi a khalifa ko kuma sarki Abdulhamid Thani ya ba su haɗin kai yaƙi. Ƙarshe sun zo sun tunkuɗa shi wancan sarki na Saudiya, wanda sarki na Makka lokacin ya yi ta zagon ƙasa wannan daular, har aka riga aka yi mai aka kayar da daular Usmaniya. Shi yana tsammanin cewa wani lokacin za a naɗa shi a matsayin mai sarki na ƙasashen Larabawa. To shi kuma bai san halin Yahuda ba. Kafin wannan lokacin a 1960 su kuma sun haɗu gabaki ɗaya. Ina ga a Ingila da Faransa sun zauna an yi ittifaƙi da kira Sykes Picot. Wannan ittifaƙin shine yadda za aka zauna akan benci haka aka rarraba ƙasashen Larabawa, ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ke Ingila ki riƙe kaza, ke Faransa ki riƙe kaza, wani riƙe kaza. Shi kuma yana ne yana jiran me? A zuwa raɗa shi sarauta.
Wato ƙasashen da zai mulka ɗin sai suka rabe su.
Suka rabe a tsakaninsu. Eh.
Matsiyata.
Suka rabe, kun ga shi ya tashi a me? Ya tashi a tutan Sharrin Yahudawa.
Wannan sharrin Yahudawa kenan.
To don haka dai haka suka yi ta yi. Bayan sun gama da wannan daula Usmaniya, kamar da muka yi bayani, su zamto babu wani ƙalubale a gabansu wanda zai zamto ya hana su kafa wannan daula ta Isra'ila. Wanda ina ga 1948 aka zo aka kafa wannan daular ƙarƙashin kulawa na Ingila da kuma dukkan ƙasashe na Turawa waɗanda dama suna mara mata baya, kamar irin su Amerika, irin su Germany, irin su Faransa.
Duk na fahimci da kusan duk motsin da Isra'ila take yi tun asali tana da samun taimako daga wannan ƙasashen Turawa.
Kwarai kuwa, tun da kaga daman kamar da muka bayani ai na farko su suka haɗu a taron su ga cewa lallai in suna so su ɗore a matsayin jagorori na duniya sai sun yi mai sai sun samar da wata ƙasa. Wannan ƙasar wacce za ta raba tsakanin ƙasashen Larabawa. Da haka wannan manufansu ne. Baya da haka an zo an kafa daula ta Isra'ila, to an yi ta samun yaƙe-yaƙe daban-daban, wanda ƙasashen Larabawa sun yi ta ƙoƙarin su ga yadda za su shiga su hana a kafa wannan daula ta Isra'ila, amma abin ba su cimma nasara ba. Ƙasashen Larabawa, haka nan ƙungiyoyi na musulunci da musulmai sun yi ta wannan ƙoƙarin, amma dai abin ya zamto Ingila a lokacin ita ce super power, don haka babu yadda suka iya. Ƙarshe dai sanda aka samu aka cimma wannan nasara. Wato abin lura a nan wajen shine, ka duba ga irin yadda Yahuda suke da tsari, ko yadda kuma idan suka sa tsari suke tsayawa kai da ƙafa sai sun cimma wannan tsarin. A da babu daular gabaki ɗaya, ko suna rarrabe a duniya. Suka fara wannan tunanin a ƙarni na 18 ko ƙarni na 19, eh, ƙarni na 19 ko baya da sun fara wannan tunanin, ka duba ga daga sanda aka fara tunanin zuwa sanda aka kafa daular shekara nawa ne gabaki ɗaya? Ka ce wannan mutumar suke na farko a 19 a wannan 18 a 18 eh 1897 ko suka fara. Yanzu mun zo 1948 an kafa daula, shekara nawa kenan? A mana shekarun da kaga ba wasu shekaru ba ne masu yawan gaske, amma saboda sun yi tsari kuma sun tsaya sun yi aiki tukuru, to yau ga manufansu na kafa daula ta Isra'ila ta riga ta cika. Duk da sun samu ƙalubale mai tarin yawa, musamman Abdulhamid Thani ya ba su ciwon kai, bai ba su haɗin kai ba, musamman kuma ita samun motsi daga ƙasashen Larabawa wanda suke ganin suke ƙoƙarin su ga cewa sun hana haka, amma Yahuda suke ta haƙuri suna tafiya kan tsarin su har zuwa suka cimma nasara. Wanda a yau mu kuma abin da ƙasashen musulmi mu iya ba kenan, ba mu iya tsari ba, mu sanya ajanda, mu tsaya mu yi aiki tukuru sai mun cimma wani ajanda, yana mana wahala, yana wa duniyar musulunci wahala, musamman mu nan a Najeriya. To don haka kaga sun yi haƙuri, sun yi juriya har sun cimma manufansu. Sannan ya daga cikin abin da ya taimaka wajen tabbatuwar wannan ƙuduri na Turawa na kafa ƙasar Isra'ila a ƙasar Falastinu shine da aka zo sun yi iya ƙoƙarinsu su tunkuɗe musulunci a gefe. Ma'ana sun yi iya ƙoƙari wajen cewa nuna wa duniya cewa a wannan su nesanta da dukkan ƙungiyoyi na musulunci ko kuma ƙasashen musulmai a wannan yaƙin ko kuma a wannan ma'arakar. Da haka suna nuna kawai kamar ƙabiya ce, Yahudawa suna da haƙƙi a wajen, ‘yan ƙasa ne su ma za a ba su ƙasansu. Da haka suka yi ƙoƙari suka cire musulunci a gefe. Domin sun san a musulunci tarbiyyar da yake wa ‘ya'yansa tarbiyya ce wacce ba za su taɓa karɓan ƙasƙanci irin wannan ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. To sun san irin wannan tarbiyyar da musulunci yake. A nan in mun kula za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da cewa mu yi i'dad, mu yi shiri, mu yi planning. Ko kuma i'dad, abin da ake nufi i'dad hissi da i'dad ma'anawi. I'dad ma'ana na tarbiyya na ƙarfin imani wanda za a yi jihadi da shi, sannan kuma da tarbiyya a i'dad na a ƙarfin gangan jiki, sai da za mu zai zamto akwai training, akwai manya-manyan makamai da tattali da tanadi ta da idan yaƙi ya kama za a yi. Musulunci ya umarni da waɗannan al'amura. Sannan kuma to da suka duba su ga cewa lallai idan muka ce za mu faɗaɗa rigimar ya zamto dukkan musulmin duniya shiga, to ya za mu yi da su? Ba za mu iya ba. Da haka ba mu ƙoƙari mu nuna cewa ai wannan kamar wata rigima ce tsakanin Larabawa da Yahudawa, ba wai ƙabiya ba ce ta musulunci gabaki ɗaya.
Da haka ne ma tun a farko sai ƙoƙarin tunkuɗe khilafa ta musulunci, sai ya zamto kawai kamar waɗanda suke da ta cewa a ƙadiyar Larabawa ne banda sauran musulmai gabaki ɗaya. Domin sun san idan musulunci ya shiga, idan musulmi sun shiga baki ɗaya, lokacin adadin musulmai ya kai wajen kusan miliyan 1000, kusan ka ce biliyan 1 a wannan lokacin kenan. Wanda a yanzu haka ana magana adadin musulmai a duniya kai wajen biliyan 2 a duniya. To amma a wancan lokacin suka ga cewa to idan muka ce za mu faɗa rigimar, kaga dukkan wani musulmi zai shigo. To mutane biliyan 1 za mu yi da su. Da haka ba mu bar ƙadiyar kawai tsakanin Larabawa ne da 'yan Isra'ila. To wannan ƙoƙarin da suka yi kenan. Su ga cewa sun mai da musulunci gefe, bai shigo wannan ma'araka ko kuma yaƙi da ke a tsakanin su da Larabawa ba. Da haka ne suka yi ƙoƙarin samar da irin ƙungiyar Larabawa, Jami'ar Duwal Arabiya, Ingila ce ta samar da ita. Da zimman cewa, to tun da yaƙi tsakanin Larabawa ne da Yahudawa, to Larabawa ma ba mu kama wuyansu. Ku zo ba mu kafa muku ƙungiya, Jami'atu Ad-Duwal Arabiyya. Kan gaba ce Jami'atu Ad-Duwal Al-Islamiyya ba, a'a, Ad-Duwal Al-Arabiyya. Da haka ku zo ku ƙasashen Larabawa ba mu haɗa muku, mu yi muku kamar wani union naku. Sai suka kafa Jami'ar Duwal Arabiyya. Saboda mai duk sanda ma yaƙi ya tashi ko rigima, a to waɗannan daman yaranmu ne muka fasu. In muka kira su muka hana su za su hannu, in muka faɗa mu za su ci. Kuma duk wani abu da taso a ƙasashen su, za mu iya umartan su ko mu hana wajen murƙushe wannan abu, wajen daƙile wannan abu. Da haka suka samar da jami'a ta Ad-Duwal Al-Arabiyya. To baya da haka, baya da sun samar da ita wannan jami'ar Duwal Arabiyya domin manufansu na ƙoƙarin control da ƙasashen Larabawa, saboda kada a samu wata saura ko kuma wani motsi daga al'umman musulmai wanda sai ƙasashen Larabawa wanda su fito su hana wannan abu. Baya da sun yi wannan kuma sai ya zamto, da haka dai akwai abubuwan da yawa dole sai na tsallake su da yawa. Ana magana har 'yan Falastinu masu yunƙuri suka ƙwace yaƙin daga hannunsu, sai ya zamto yaƙin da ya kamar ƙasashen Larabawa na su suke yaƙin. Shi sa da aka yi yaƙin 1948, Larabawan suka yi yaƙin. Haka a yaƙi na 1956, dan ma Larabawan ne suka yi. Haka na 1967, nan ma Larabawan ne gaba ɗaya suka yi. Wanda ba maganar musulunci ko musulmi a wannan yaƙin. Kusan kamar tsakanin Larabawa ne da Yahudawa ake faɗa. Sai ƙoƙarin nuna wa duniya haka. Wanda lokacin da aka fara samun 'yan gwagwarmaya ƙarƙashin jagorancin Hassan al-Banna, rahimahullahu ta'ala, wanda a wannan lokacin sun yi shiri, sun yi tattali, kuma da suka shiga wannan yaƙin sun gana wa Yahudawa azaba. An gane? Wanda Turawan da suka tsaya suka ga cewa to fa idan muka bar mutanen nan, muka bar musamman 'yan Ikhwan a wannan zamanin, in muka bar 'yan Ikhwanul Muslimin ƙarƙashin jagorancin Hassan al-Banna, to fa su ne za su iya zuwa nan gaba su karya daula ta Isra'ila, su fatattaki a Yahudawa daga wannan yanki. Da haka me za mu yi? Sai suka koma baya. Ina ga a shekara ta nawa ne? Na manta shekarar. Ingila da Faransa suka gayyaci, ko kuma a 'yan su na ƙasar Egypt suka kira jagorori a Masar suka ce to lallai a lallai, bayan sun ga irin butula ko kuma irin jarumtar suke a wannan yaƙi da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da Yahudawa, amma a ƙarƙashin jagorancin Hassan Banna. Hassan Banna ya shiga wannan yaƙin da shi da mutanensa sun shiga wannan yaƙin. To sun ga irin abin da suka ce to waɗannan idan muka bar su akwai matsala. Da haka suka kira Jamal Abdel Nasir, suka gaya mai cewa abin da muke buƙata lallai ya murƙushe su, ya murƙushe Ikhwan. Da haka suna ba shi wannan ta'alimat din, waɗannan umarnin, aka zo aka haramta ƙungiyar Ikhwan, aka warware ta, aka ringa kame su, ana sa su a kurkuku, ana kashe na kashewa, ana ɗaure na ɗaurewa, don saboda me? Ana ganin su ne za su yi zamto ƙalubale wa Isra'ila. Da haka su ma dai aka gama da su. Kusa ko za ka ce kusa aka gurgunta su, saboda ana tunanin kar su yi wani abu nan gaba. To baya da an yi haka, kaga sai ya zamto Isra'ila ta ƙara samun ƙarfi, ya zamto kusan a duniyar musulunci ko kusa a duniyar Laraba, na farko ƙasashen da duk suna aljihun Isra'ila, domin suna kowa za ga yana suna goyon bayan Turawa ne, ma'ana ƙasashen Laraba shugabannin kusan duk nasu ne, yaransu ne. Su kuma al'ummomi duk wani wanda ya motsi ko wanda ya ƙoƙarin ya tada ƙayar baya cewa ba isa ba sai an ruguza Isra'ila, To waɗannan shugabannin za su bi ka inda kake, su kama ka, su murƙushe ka. Sai zamto Isra'ila babu wani ƙalubale kusan a gabanta. Waɗannan ƙasashen ba su iya yaƙi da ita ba. Sun taɓa haɗuwa ƙasashe shida Laraba suka haɗu za su yaƙi Isra'ila. Ana magana a 'yan awanni kaɗan Isra'ila ta gama da su gaba ɗaya. A 'yan awanni fa, ina ga ko awa 6 ne ko awa na ta gama da su. Ta ƙara mamaya a lokacin, ta kama zirin Gaza, ta kama irin Zafar Garbiya, ta kama Sina, wani yanki na ɓangaren Masar. Ta yi mamayen da ba ta taɓa yin mamaya ba, tun da daman su manufansu Isra'ila ba wai manufansu ba iya ƙasar Falastinu ba, a'a, duk ƙasashen Larabawan nan su a yadda suke burinsu sai sun dawo sun ya da ƙarƙashin su. Tun da dama abin da suka tsari aka gaya musu ƙasansu shine minan Nil il Furat, tun daga tekun Nil har zuwa tekun Furat. Kaga wannan ya shafi irin Makka da Madina da irin su Masar da ƙasashen Larabawa dai gaba ɗaya, su Iraq, su Siriya, su waye, wanda shine asalin ƙasan Yahudawa. Tsarin su, target ɗinsu, shi sa har yau manufansu ba iya Falastinu ba ne. In dai sun samu dama, suka samu yadda suke so, to za su kame Masar, tunda sun yi a baya ma. Sun fara shiga, sun kama Sina, sun kama Kanatu Suwais, wanda daga baya ne aka zo ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi yarjejeniya Isra'il ta janye, amma sun kama a shekarun ba. Haka sun kama wani ɓangare a Jordan, an gane ko? To da haka manufansu shine minan Nil il Furat, ƙasashen Larabawan nan gaba ɗaya har Makka da Madina. Ai suna cewa daman Khaibar ai tasu ce, ko? Khaibar ga irin su Banu Qainuqa, irin su Banu Nadir, irin su, da haka suna da asali a wajen, sai sun koma gidansu na asali. Kaga ashe Makka da Madina tana cikin me? Barazana. Masar dama wannan ba a magana. Ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya so take sai ta mamaye ita Isra'ila, wannan shine asalin target ɗinsu, shine manufansu. Kuma akan haka suke tafiya har gobe. Amma abin takaici sai ga ƙasashen Larabawa kuma suna goyon bayan su. An gane ko, wajen a ta ƙarƙashin ƙasa, ba don kuma ba domin su tabbata akan kujerunsu na mulki. Shi yasa za ga cewa wannan azan da suka yi na cewa kar a bari wani shugaba jagora mai kishin addini, mai kishin al'umma, an gane ko, ya taɓa mulki a ƙasashen musulmai. Sa duk sanda aka samu wani shugaba mai kishi za ga sun haɓarar da shi. Yanzu da 'yan shekarun baya, bayan an yi juyin jihali a ƙasar Masar a 2010 zuwa 2011 ko, lokacin bayan an yi wannan juyin jihali, an yi zaɓe kala-kala. Duk sanda aka yi zaɓe, ba demokuraɗiyya suke ci a yi ba, to duk sanda aka yi zaɓe sai zamto masu kishin addini su suke ci, musamman a Ikhwanul Muslimun da su da Salafawa, irin wannan Hizbun Nur, an gane ko, da'awar salafiyya a Masar ɗin. To kusan duk zaɓen da za a yi su suke cin zaɓe. Duk zaɓen da za a yi, na farko an yi raba gardama akan constitution ɗin ƙasa. Za a tafi a tsarin musulunci ne ko ba tsarin musulunci ba? Da haka masu kishin addini sai su zamto sun rinjaya. Duk 'yan ƙasa sai aka tafi, majority an tafi akan cewa me? A tabbaka shari'ar musulunci, a tabbaka musulunci. An zaɓi addini akan almaniyanci. An gane ko? Baya da wannan aka zo aka yi zaɓe na 'yan majalisu. Kusan masu kishin addini sun samu wajen kaso 70 zuwa 80 a kujerun majalisa na ƙasa. Aka zo aka yi zaɓen Senate, dan ba suka ƙara samun wannan percentage ɗin wajen kashi 80 da 'yan kai masu kishin addini. An gane ko? Ƙarshe so aka zo aka yi zaɓen shugaban ƙasa, nan ma Mursi ya hau. Sai ya zamto kaga ga majalisa tana hannun masu kishin addini, ga Senate yana hannun masu kishin addini, ga shugaban ƙasa hafizin Alƙur'ani ne, kuma mutum ne mai kishin addini. Ya yi malami ne masanin ilimi na zamani, domin yana da daktarin a ɓangaren engineering, sannan kuma malami ne na Alƙur'ani mai girma. Ga ilimin addini, ga ilimin zamani, zato shine shugaban ƙasa, mutum mai kishin addini. Ai kun ga irin speech ɗinsa Majalisar Ɗinkin Duniya da irin dai al'amura da ya ta yi. To sai ya zamto Isra'ila ta ga cewa ta faɗo cikin wani ƙalubalen da ba ta taɓa shiga ba. A ce ga 'yan Ikhwan sun kafa daula a maƙwabtansu, kuma an samu shugaba mai irin ruhi da kishin addini irin Mursi, kuma sun kame ƙasar ta kowane irin ɓangare. Majalisa tasu ce, sanatoci nasu ne, 'yan ƙasa duk suna goyon bayansu, so ga suna da babban ƙalubale. Don haka Turawa hankalinsu ya tashi, Isra'ila hankalinta ya tashi. Don haka kafin ka ce me, shekara ɗaya kaɗai ya yi, shekara ɗaya kaɗai ya yi, Suka ingiza 'yan ƙasan, duk da ana magana wanda suka fito ma ba 'yan ƙasa ba ne, galibi jami'an tsaro ne, sojoji da irin amur daula, kamar ka sai security na fararen kaya da 'yan sanda da iyalansu suka fito, suka ringa ihu a filin Tahrir, "Yaskut, yaskut hukumul Ikhwan." Ƙarshe aka kaya, bayan sun yi wannan aka fito aka nuna duniya, to ga 'yan Masar suna zanga-zanga against gwamnatin wa Mursi. To don haka su kuma suka samu ƙarfin cewa to yanzu ba mu hamɓarar da shi. Aka zo aka yi juyin mulki a ƙasar Masar, ina ga 2013 kenan ko aka yi juyin mulki. Magoya baya suka fito, yara matasa masu kishin addini, mafiya yawansu injiniyoyi, wasu su likitoci, suka fito suna ba mu yadda ba mu yadda ba, dandalin Rabi'atul Adawiya, wanda ƙarshe aka zo a sojojin ƙasan suka kai musu farmaki, aka kashe su, aka tarwatsa su. Ana maganan an kashe mutane sun kai wajen guda 6,000 cikin 'yan awanni kaɗan. A irin masallaci irin wannan sama asibiti ne. To waɗanda aka jikkata suna masallaci ana basu jinya, suna asibiti a sama. Aka zo da yamma duk aka banka masallacin wuta da gawawakin da suke ciki da wanda aka jikkata, wanda suka ji ciwo su ma aka banka musu wuta gabaki ɗaya. Abun takaici, in kana abun lokacin muna ƙasar Masar, ni ban taɓa ganin tashin hankali a rayuwa ta irin wannan lokacin. Masallaci fa da gawawwaki da masu jinya haka aka banka musu wuta. An gane? Aka murƙushe. Bayan an gama aka kawo irin jarrafat katafila ɗin nan, ta ringa ɗiban gawawwakin ana zuba a mota, aka je aka zubar a Sahara. Gawawwakin mutane. Kar ku manta waɗannan mutane fa ta halattacciyar hanya suka kafa gwamnati, ta hanyar demokuraɗiyyar da suke bautawa, ita suka bi. To amma tun da sun ga cewa idan za a bi ta wannan hanyar lumana, in za a yi zaɓe sau 1000, to masu kishin addini su za su iya kafa gwamnati. Su kuma sun san cewa matuƙar an samu masu kishin addini, Isra'ila tana cikin barazana, Turawa su ma suna cikin barazana. Don haka sun yi ijma'in cewa a duk duniyar Larabawa kar a yadda wani mai kishin addini ya hau gwamnati. Shi yasa bayan an yi wannan a Masar, haka aka yi a Libya, an gane, wanda Almajlisul Watani, wanda za ka su ma 'yan Ikhwan ko ka ce masu kishin addini su suke jagorantar ƙasan, zaɓen da aka yi aka hamɓarar da su, su ma za ka ce har yau ƙasan ta kasa zaman lafiya. Suka yi ta goyon bayan Khalifa Haftar, saboda dai kar a samu wata gwamnati ta musulunci. Haka a ƙasan Yaman, bayan an yi, a nan akwai Hizbul Islah, su ma za ga masu kishin addini ne. Nan ma dai ƙarshe aka zo aka haɗa kai tsakanin Turawa da gwamnatin Saudiya, lil'asaf aka ringa mai da su baya, wanda ƙarshe kuma sai ga 'yan Shi'a sun danno, tunda an mai da 'yan masu kishin addinin musulunci na baya, to 'yan Shi'a kuma suka taso, Iran ta ba su ƙarfi, ƙarshe suka zamto suna yaƙi da gwamnatin Saudiya, wanda har yau kusan zaka ci yaƙin bai ƙare ba tsakanin 'yan Shi'a da gwamnatin Saudiya. Wanda Saudiya da ta gane ta ƙarfafa masu kishin addini, da 'yan Shi'a ba su iya tasowa ba. Da aka ta yi kuskuren, yanzu kuma tana me? Tana biyan farashin wannan kuskuren da ta yi. Allah ya kiyaye. To wannan yaƙin kusan za ga cewa a Isra'ila ko ka ce Yahudawa sun ga cewa ba su, da haka duk wani ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmai ba ya sa a samu wani jagora mai kishin addini ba ya fito ta ya zamto shugaba. Da haka haka aka yi a Syria, wanda har yau kun ga ana kashe dubban mutane saboda mai kar masu addini su hau gwamnati. Dole a bar Bashar, duk da ya kashe 'yan ƙasan sun kusan miliyan 1 mutanen da ya kashe. Ya sa mutane da suka yi hijira wajen miliyan 4 tun a 'yan shekarun baya na san miliyan 4. Yanzu Allah ne san iya adadin su. Baya da wannan, haka nan a Iraki, nan ma the same day abin da ya faru tun daga 2003, bayan an hamɓarar da gwamnatin Saddam, Amerika tana ta kunna wutan yaƙi wanda har yau Iraki ta bata zauna lafiya. Duk wannan me manufan? Kar a samu wani shugaba mai kishin addini ya zo, saboda kar a taɓa Isra'ila, shalilan Amerika. To, a taƙaice na ga lokaci ya tafi. Bayan kar ku manta na kawo a tarihin kafa gwamnatin Mursi, domin ina da manufa na ambato gwamnatin Mursi. Kun ga Mursi ya zauna shekara nawa? Shekara ɗaya. Ƙarshe aka hamɓarar da gwamnatinsa. To, bayan haka kuma dama an yi ta samun intifada da yaƙuna tsakanin Masar da Isra'ila, tsakanin su ƙasashe haka haka dai, saboda an samu takatso na masalih. To, baya da haka, zan ina goge al'amura da yawa ne a tafiyar. Har aka zo aka yi zaɓe, su ma yana ga 2007, Wanda 'yan Hamas kamar yadda ba kamar yadda suke riyawa cewa 'yan Shi'a bane, ba su da alaka da Shi'a ta kusa ko ta nesa. Ahlus sunna ne ala kitabillahi wa sunnati rasulillah. Duk wani wanda zai gaya muku magana saɓani haka, to wallahi makareci ne. Kuma wallahi ya sani ko bai sani ba, yana hidima wa Yahudawa ne. Abun takeici ga mutum a kujera ta annabi ya fito yana irin wannan magana, baya kunya, baya tsoron Allah. Mutanen da sun zamto cewa a yau duniyar musulunci babu wasu al'umma ko kuma babu wasu mutane zarata wanda suka tsaya wa Yahudawa a wuya irinsu. Ka fito rana tsaka kana kirkiran ƙarya, kana a 'yan Shi'a ne ko su ma a zalumai ne, a ai kaza kaza. Mutum baya kunya. In baka sani baka je karanta man ka sanya abun yake. Kai abin da duniya kowa zai gane jahilcinka, ba kunya ba tsoron Allah. 'Yan Hamas ahlus sunna ne, suna kan littafin Allah, suna kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaka abin da ake faɗa shine sun tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali. Suna zirin Gaza. Zirin Gaza ɗan ƙaramin yanki ne haka, wanda wannan yankin ta ɗaya ɓangaren sun yi boda da Isra'ila, ta ɗaya ɓangare kuma sun yi boda da wa? Da Masar. Da haka an riga an shaƙe su tun daga 2007. Su ma zaɓe aka suka kafa gwamnati, suka ci aka hana su, suka tun da muna da ƙarfi a zirin Gaza, to muku wannan yankin ba wanda zai mulke mu, mu za mu yi mulki. 'Yan Hamas suka kafa gwamnati, tun daga wani lokacin har su suke mulki. To sai ya zama to an shaƙe su, an hana su sakat, an musu ƙawanya. Isra'ila ta wannan ɓangaren, ga Sisi ta wannan ɓangaren. Kaga duk kuma dama yan uwan juna ne, tunda Sisi ma akwai ruwan da ke cewa shi ma ba Yahude ne, shi wannan shugaban ƙasar Masar. To sai ya zamto suna cikin mawuyacin hali, tattalin arzikinsu ya yi ƙasa, yanayin makamai kan daman babu, ga kuma a yanayin rayuwa dai suna cikin mawuyacin hali. Sai abin da Isra'ila ta ga dama za ta ba su, sai abin da Masar ta ga dama za a shigar da shi wannan zirin. Kuma dama Isra'il da Masar ɗin kusan zaka ce da gwamnatin Masar kusan duk abu ne guda ɗaya. To a wannan yanayin sai ya zamto ƙasar Iran ita kuma tana amfani da damar take da shi na ɗan taimako haka, ta ɗan taimake su wani lokaci, ta ɗan agaza musu. To a wannan yanayin malam, kowane domin kafirci mutum zai ce sai ka ce a kana cikin wannan yanayin, ai ba za ka ce a ba. To kuma wannan taimakon ai ba iya Iran kaɗai take taimakon su ba. Ana maganan irin ƙasar Qatar ma tana taimakon su, ƙasar Turkiya ƙarƙashin gwamnatin Erdogan nan ma tana taimakon su. To me yasa ba ku ce ahlus sunna bane tun daga Turkiya tana taimakon su? Turkiya ƙasar ahlus sunna ne ko? A ita ma Qatar ƙasar ahlus sunna ne. Kuma a baya Saudiya ma ta taimake su. Me yasa ba a ce ahlus sunna bane saboda waɗanda sun taimake su, saboda Iran ita kaɗai ta taimake su a ce sun dawo 'yan Shi'a kawai? Kaga wannan magana ta son zuciya ce. Da haka ba su da alaka da Shi'a ta kusa ko ta nesa. To wannan gwamnati, wannan shekara ɗaya da Mursi yayi, to a wannan lokacin ne fa 'yan Hamas a zirin Gaza suka ɗan samu ɗan dama, an gane ko, aka ringa shigar musu abubuwa na taimako, aka ringa shigar musu da taimako, kowane irin taimako, taimako na abinci, taimako na tattalin arziki, an gane, taimako har na makamai aka ringa shigarwa da su. To bayan wannan gwamnatin, bayan shekara ɗaya da Mursi ya yi, aka hamɓarar da shi. Mursi ya tafi, to amma ya riga ya ɗan taimaka musu. To daga wannan lokacin sai zamto yaƙin da ake yi kafin gwamnatin Mursi ba shi ake bayan gwamnatin Mursi ba. Domin kafin gwamnatin Mursi kowa ya ga yadda suke yaƙin, ko da me? Da dutse suke jifan Yahudawa, su kuma Yahudawa da me? Da bindigogi da rocket da jiragen yaƙi da komai. Ba su da makamin komai a wannan lokacin. Amma saboda Allah ne a gabansu, kuma manufansu shine me? Su ga sun shafe Isra'ila bayan ƙasa. ‘Yan Hamas ba su da wata manufa sama da su ga cewa sun ruguza Isra'ila, sun kwato mana Baitul Aqsa, sun kwato mana Masjid Aqsa. Ba su da manufan da ya wuce wannan. Duk wanda ya karanta manufan kafa wannan ƙungiyar zai ga cewa wannan shine manufa na farko, a ga bayan Isra'ila kwato Masjid Aqsa, shine manufansu. Kuma tun da aka kafa su a 1987 har yau akan wannan manufan suke. To tun daga wannan lokacin sai ya zamto yakunan da ake na baya sun dan fara samun makamai, su ma suna sana'anta irin rocket haka wanda za su harba mai gajeren zango, an gane, har ya fara ya zamto sun fara sana'anta mai dogon zango.
A kwana tashi sai gashi cewa sun fara sana'anta jirgi mai tuka kansa. Wani Muhammad Zauzawi, ina ga ɗan ƙasan Tunis, shi ya kai musu wannan fasaha, wanda ƙarshe Isra'ila ta bi shi a ƙasan Malaysia ta kashe shi. Ina ga shekara kusan zaka ce 5 baya suka kashe shi. To alhamdulillah, fasaha ta riga ta isa kuma an riga an koya mutane. Sai ya zamto yanzu su ma suna iya sana'anta jirgi mai tuka kansa. Shi sa yaƙin da aka yi daga tun daga 2012 ya zamto Isra'ila ta ma ta dan fara shiga cikin firgici. An samu abin da kira tawazunin ru'ub, kaman daidaito wajen tsoro. Kaga da tsoron yan Gaza ne kaɗai suke cikin tsoro da firgici. Yan Isra'ila hankalin su kwanci, domin mutumin da yake da dutse zai firgita ka? Kana da jirgi, kana da amuka, kana da bindiga, ba zai firgita ka ba. To amma yanzu su ma an fara jin karan bom daga Gaza yana tashi ya shiga ƙasar Isra'ila. Daga baya ka fara samun jirgi mai tuka kansa zai tashi zai shiga irin gilafu Gaza, garuruwan da suke gefe-gefen Gaza, zai je har irin su Usdud, zai je irin su Askalan, Askalan da malam ya ambata, ita ma tana cikin Isra'ila. An gane ko? Zai je irin su Tel Aviv, zai je wasu daga cikin jihohi na Isra'ila. To sai ya zamto al'amuran an dan fara samun bambanci. An dan fara samun dan balance haka. Duk da dai ba za ka da ƙarfin Hamas da kuma ƙarfin Isra'ila ba. Domin Isra'ila kamar za ka ci wani state ne daga state ne na Amerika aka kawo aka dasa a wannan wajen. Domin duk makamin da za a sana'anta a Pentagon, to za a ɗauko a kawo kofinsa ina? Isra'ila. Tana da nukiliya, tana da manya-manyan makamai na ƙara dangi. To daga wani lokacin sa aka ɗan fara samu ɗan musanya, ku harbo rocket mu harba muku, tare jirgi mu tare jirgi. Amma dai ƙarfin nasu zaka ce bai ta kara karya ba. To haka aka yi ta yi, an yaƙi a 20 wannan 12, aka yi a 14, aka yi a shekaru har shekarun baya bayan nan duk ɗan yakuna. To alhamdulillah an fara samun canji sosai. To har zuwa 7 ga watan 10, wanda wannan ranan rana ce wacce ya kamata duniyar musulunci ta rubuta wannan ranan da tawada ta zinari. Domin daga wannan ranan insha Allahu muna da kyakkyawan zaton cewa ko da an gama wannan yaƙin, to dole al'amuran za su canza. Domin rayuwar Falasɗinawa kafin yaƙin nan ba zai zamto daidai da bayan yaƙin ba. Al'amura sun fara canzawa. Allah a wannan ranar Allah ya taimaki mujahidai ‘yan Hamas da su da wanda suke taimaka musu, kamar irin su Saraya al-Quds, irin su Al-Jihadul Islami da wasu daga cikin ƙungiyoyi wanda suke taimakon wanda su ma suke yaƙi ɗin a zirin Gaza. Wanda ‘yan Qassam, wannan kamar ka ce ɓangaren sojoji na Hamas, su so kai wannan harin. A ranan sanyin safiya Allah ya ba su sa'a, suka ringa a tashi ta hanyar irin jirgi mai kamar kumbo ɗin nan haka. An gane ko? Sai su fire daga cikin zirin Gaza su jira ina? A cikin Isra'ila. Me yasa suke firewa? Domin Isra'ila ta riga ta katanga, ta zagaye kanta. Eh, ba za ko kusa ba za ka iya kusanto su ba. Kuma sun sa irin kamarori na yaƙi ta yadda kana motsi za a ganka, ana ganin kuma za a gama da kai. Amma a wannan ranar, kamar yadda na ga wani daga cikin manya-manyan sojoji na Isra'ila yake faɗan dalilin da yasa aka shambace su a wannan ranar. Suka ce gab da lokaci kaɗan da za su fara dira ko su fara tashi zuwa cikin garin Isra'ila, sai suka tura irin jirgi mai sarrafa kansa. Wannan jirgin sai saukar da wani abu wanda sai ya ɓata irin radadat nan, kamar irin wanda da ai ta hannun suke hango abin da ke zuwa, sai ya ɓata zan ba su aiki. Ya lalata network ɗin wajen. Ku duba technology fa. Ilimi, duk da wannan ƙawayen da aka musu, amma sun dukufa wajen ilimi. Sai ya lalata, sai ya zamto Isra'ila ba sa ganin abin da yake zuwa. To lokacin suna bikin su, ranar idin su ne a cikin Isra'ila. Kawai sai gani suka mutane suna jira. Ana jira ta jirage. Ikon Allah mala da suka ringa jira. To wanda suka shigo sai suka zo da ƙarfin soji, suka share wanda suke kula da boda, sai suka buɗe ta. Da haka sai wasu kuma daga kan mashina suka ringa shigowa. Suka ringa shigowa. Wasu kuma dama sun shigo ta ruwa. Kaga sun zo musu ta Ta sama, ta ƙasa, ta ruwa. Kafin ka ce me, malam, sai ga zaratan matasa 'yan Hamas sun buɗe wuta a cikin Isra'ila. A Gilafu Gaza, wannan garuruwan da aka yi na gefen zirin Gaza ta ɓangaren Isra'ila. Ana maganin cewa Allah ya ba su nasara, kusan sun kashe 1 bisa 10 na mazauna wannan wajen daga cikin Yahudawa. Baya da suka yi wannan kisan kuma sai Allah ya taimake su. Wallahi malam, sai ga mayaƙan Hamas sun jawo sojan Isra'ila, kamar yadda mutum yake jan akuyansa haka ake jawo shi. Suka ringa ɗiban sojojinsu suna garkuwa da su, suna shigar cikin zirin Gaza. Ana kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Sun kama sojoji, ina ga ɗazun kusan guda, a alƙaluman da na gani, kusan guda 199. Wanda yanzu haka suna ‘yan Hamas sun yi garkuwa da su. Wanda bayan yaƙi za a zo a yi musayan fursunonin yaƙi da fursunonin yaƙi. Wanda sanadiyan haka za a ‘yanta da yawa daga cikin ‘yan Hamas, da yawa daga cikin Falasɗinawa wanda suke cikin kurkukun Isra'ila. To sun yi wannan garkuwar da su. Wanda Amerika duk leƙen asirinta da komai ta ce har ba mu san inda suke ba a cikin zirin Gaza. Baya da wannan kaga sun kai hari, sun kashe, ina ga alƙaluman da na gani ɗazun. Abinda Isra'ila ta bayyana cewa waɗanda an gane su, an gane gawakinsu, kusan 1,400 daga cikin Yahudawa a kashe, wanda kuma ba a gane su ba, an kasa gane ko su waye, wajen guda 480. Kaga ka haɗa za ka ce kusan me, wajen 1,800. Sannan kuma akwai mutane wajen guda 4,000 wanda suna kwance rai a hannun Allah a asibitocin Isra'ila. Wannan fa harin 'yan awanni kaɗan. Ana maganar 'yan Hamas suka shiga, sanda Isra'ila ta yi awa 7 ta rasa me za ta yi. Kawai tana kallon ikon Allah. Awa 7, duk ƙarfin sojan, duk makaman, duk amokan da suke da shi, duk kayan yaƙin da sun kasa motsi, saboda kawai sun ga ikon Allah. To baya da an riga an yi wannan, an kai wannan harin, Allah ya ba da wannan nasarar, wanda a karon farko aka taɓa samun irin wannan nasarar. Har yaƙin da duniyar musulunci take alfahari da shi, yaƙin da aka yi na 6 Oktoba a 1973, wanda Masar ta ci nasara akan Isra'ila. To su ma ba su samu gagarumin nasara, an gane, irin nasarar da aka samu cikin ‘yan waɗannan awanni ba. An gane, tun da kun ga su sanda aka daɗe ana yaƙin, tukunna adadin da aka kashe wajen 2,000 da ‘yan kai ne, amma suna ‘yan awanni sun tayar da arna wajen kusan 2,000 a aiki. Kuma har yau fa Isra'ila bata gama faɗan iya adadin da aka kashe ba. Kuma wannan ruwayar Isra'ila ne cewa 1,800 ɗin, wanda kowane ɗaya in ba sa ba sai ka ninka shi wajen 10. Tunda ba za su fito su faɗi adadin da aka kashe haƙiƙaninsa ba. Shi sa sai zamto hankalin, ƙwarai kada ce sun gaza ko an ci su da nasara a yaƙi. Da haka ba su faɗi asalin alƙaluma na daidai ba. To tun daga wannan lokacin sai zamto hankalin Isra'ila ya tashi, hankalin Turawa ya tashi, hankalin musamman Amurka ya tashi. Ina ga bayan haka da 'yan kwanaki sai ga wannan ministan harkokin waje na Amurka ya taso takanas ta Kano, ya zo har cikin Isra'ila. Da ya zo kun san me yake cewa? Cewa yake ni ban zo da sifata ta ministan harkokin wajen Amerika ba, a'a, na zo ne a matsayina na Bayahudi. An gane? Don haka dukkan wani taimakon da Isra'ila take buƙata za mu yi musu. Bal bayan haka da ‘yan kwanaki sai ga Amerika ta turo jirgin yaƙi, jirgin yaƙi na ruwa, wanda wannan jirgin ana ƙaddara kuɗin da aka kashe wajen sana'anta wannan jirgin dala biliyan 13. Wannan jirgin yaƙi akwai komai, kamar za ka ce bataliyar sojoji ne a wannan jirgin, duk abin da ake buƙata na yaƙi akwai. Baya da haka Amerika aka yi jisir jawi, an gane? Kamar ka ce gadan jirage tun daga Amerika zuwa Isra'ila, abin da suke kawai kawo tallafi, makamai, a bama-bamai Isra'il ana kawo ta sama ga kuma ta ƙasa an kawo jirgin garkame. Saboda me? Suna tsoron kada sauran ƙasashe su shiga, musamman daga ƙasar Lubnan, domin suna da ƙalubale tunda akwai 'yan Hezbollah. Hezbollah ne ko Hezbollah? Hezbollah ne ko? 'Yan Shi'a, wanda za mu yi bayani su ma a kansu, wai motsin da suke yi ba motsi ne na Allah ba, ba wai don su taimaki kabiyar Falasɗin suke wannan ɗan kuraren da suke ba, su ɗan kawo hari kwana ɗaya biyu a Isra'ila, har ina ga har jiya ma sun kawo.
Ba Allah ba ne, domin suna ga suna cikin jarabawa ne. Dalilin da yasa Hezbollah suke shiga, sun fada cikin tsaka mai wuya. A suna magana title a kullum abin da suke tutiya da shi, almautu li Amurka, almautu li Isra'il, ko ma'ana Amerika ta mutu, Isra'ila ta mutu. To ga masu yakan Isra'ilu, inda gaske kuke kuma ku me ku fito kuma a gwabza da ku. To saboda gudun kar duniya ta wannan tambayan, sai ga su masu ɗan kai hari yau, bayan kwanaki su ɗan kai hari, eh haka haka suka yi ta yi. Kuma abun takaici, idan suka tashi kai harin, wannan garuruwan da suke kusa da Isra'ila garuruwa ne na Ahlus Sunna. Sai 'yan Shi'a matsiyata sai su zo garin Ahlus Sunna sai su harba rocket. Kaga ita kuma Isra'ila za ta ga daga ina aka kawo mata hari, daga wannan garin. Da haka sai ta zo ta yi me? Ta yi lugudan wuta a wannan wajen. Kaga su 'yan Shi'a sun kashe abokan adawansu guda biyu, sun kashe Yahudawa, sannan kuma sun kashe Ahlus Sunna. To wannan fa shine abin da ga wai Hezbollah suna dan motsi a kwanan nan. Ba wai abu ne dan Allah, saboda za su faɗi a idon duniya idan ba su yi wannan motsin ba. Sai suke yi. Amma in har da gaske ne, kamar yadda 'yan Hamas suka shiga ake yaƙi da su, to kuma ku shigo man, sai zamto an raba kan Isra'ila, an raba musu hankali. Ai shine lokacin za su shigo inda har da gaske suke wannan yaƙin. Amma ga sun ja baki sun yi shiru, sai surutun banza, sai dan wannan 'yan munawashar da ake yau da gobe jibi da gata, wanda kuma wannan bai taka kara karya. To wannan shine abin da ya faru. A bayan haka ga irin su Germany sun yi alƙawarin taimaka musu da jiragen yaƙi, taimaka wa Isra'ila. Ga Ingila ita ma ta turo jiragen yaƙuna guda biyu. Ina ga su ma a prime minister su a yanzu haka, ina ga in dai ba ya bar Isra'ila ba, shi ma ya zo yana cikin Isra'ila. Kuma jiya nake ganin cewa Netanyahu ya tura wa Biden gayyata cewa shi ma ya zo ya kawo ziyara ta jaje na abin da ya faru da su. To da haka sai ya zamto Turawa hankalinsa ya tashi, Isra'ila ta ma hankalinta ya tashi. Sai ya zamto yanzu ita Isra'ila me za ta yi? Ana ganin ta cewa dama a duk zirin a yankin Gabar ta Tsakiya ba ƙasar da ta kai ta ƙarfin soja, ba ƙasar da ta kai ta dabaru na yaƙi. To gashi wasu zaka ci tsirarun mutane sun zo sun firgita ta. Kaga girman ta ya me? Ya faɗi. Wanda ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen duniya, a ƙasashen Larabawa, suna neman taimakon ta wajen samar da security a ƙasashen su. Abin takaici, na ji mu ma a nan Najeriya wannan arnen Wike ko yana magana wai zai gayyato Isra'ila, ministan Abuja ko Wike zai gayyato Isra'ila ita ma ta zo ta kawo wai tsaro a Abuja ko a Najeriya. Kuma abin takaici, ministocinmu, ai yan majalisunmu da sanatocinmu da jagorinmu duk an ja baki an yi shiru, an bar wannan arnin ya ci karansa babu baka. Allah ya gyara. To sai zamto kan ga Isra'ila ta riga ta faɗi ba nauyi. To da haka yanzu sai hankalinta ya gushe daga tattare da ita, sai ya zamto kawai ta haukace, tana lugudan wuta. Lugudan wuta kuma wanda zaka ce duk ya saba wa dukkan wasu dokoki na duniya, duk wata doka ta duniya da ka sani. Isra'ila kwananta ta sa kafa ta take ta. Da goyon bayan Amerika, da goyon bayan Ingila, da goyon bayan Germany, da goyon bayan manya-manyan ƙasashen Turawa. Yanzu maganar da ake yi, ana yaƙi kullum luguden wuta suke wa fararen hula. Zo samu irin unguwanni wanda suke cike da dubban mutane. Ga mayaƙa kun san inda suke, ku zo ku yaƙe su. An gane? Ba za su iya ba. Amma sai ga ana bin unguwanni ana lugudan wuta. Musamman wani strategy da suka ɗauko na yaƙi yanzu. Idan suka zo ana kiran shi alƙasfar sajjadi. In suka samu kamar nan area, suka samu unguwa ko area haka, sai an tashi da ita, sai an gama da ita, an ruguza ta gaba ɗaya. Tukuna sai a ɗora ta gaba, a ɗora ta gaba, irin yaƙin da suke ta yi kenan. Wanda a zuwa yanzu ina ga sun kashe Falastinawa sun doshi kusan 3,000 su ma, kuma amma abin takaici mafi yawan da suka kashe yara ne da mata da marasa wanda ba ruwansu. An gane ku? Kuma baya da haka, baya da wannan kisan da suke yi, har irin asibitoci da makarantu da duk wani abun da ake abun mora a zirin Gaza, ruguza shi suke. Sannan kuma baya da wannan, yanzu maganar da ake, sun yanke musu ruwa ko sun yanke musu wuta. Mu nan Najeriya za ga rayuwa ko ba wuta muna iya rayuwa. Amma su ƙasashen wanda ya rayu ƙasashen waje to ya san muhimmancin wuta da ruwan famfo. Saboda mu nan duk muna da 'yan dabarun da muke, amma su ina rayuwar An ɗora ta akan ruwan da ake sha, ruwan famfo ne, to sun datse shi. Wutar lantarki an datse. Asibitoci, dubban mutane waɗanda suke kwanci a suke karɓan magani, a Isra'il tana zuwa ta ruguza asibitin, sannan kuma an yanke musu wuta, babu wuta. Don haka mutane suna ta mutuwa ba iyaka. Sannan baya da wannan kuma sun yanke ruwa, sun yanke wuta, sun hana abinci a shiga da abinci zirin Gaza. Kuma na ga tun wajen kwana 4, 5 suka fitar da sanarwar cewa lallai abincin da ke store store ɗinsu ya kusan karewa. Haka nan magunguna, ba magani, ga kuma ana kashe mutane, dubban mutane, ba magunguna a asibitoci na Gaza. An gane ko? Sannan kuma a kun ga ba ruwa, ba wuta, ba magani, ba abinci. Sannan kuma ga lugudan wuta kowace sa'a. Abinda masu ƙididdiga suke magana, a kowace awa ɗaya Isra'ila tana kashe mutane 14 a kowace awa ɗaya, tun daga satin da ya wuce har zuwa yau. Tun daga ran da aka fara yakin har zuwa yau, kowace awa ɗaya Isra'ila tana kashe mutane guda 14 a zirin Gaza. Bisa zuwa yanzu sun kashe mutane masu tarin yawa, sun jikata mutane masu tarin yawa. Amma dai alhamdulillah, za ka ce irin wannan kisan Isra'il daman ta saba shi. Ana ga duk kun san da irin wannan kisan take ko? An sani duk yakunan baya dama suna irin wannan kisan. Haka ne ko ba haka ba? Suna yi. To mu abin da muke yi wa Allah godiya, kun ga a baya ita kaɗai take kisan, amma a yanzu ita ma me? Ita ma an kashe mata. Kuma har yanzu haka za ga cewa yau ɗin nan majalisa ta Isra'ila sun yi zama. An gane ko? Wallahi ƙarshe ta rutsa suka yi, fita suka ringa yi a guje. Saboda me? A'a, suna cikin zaman sai ga roket roket na 'yan Hamas suna musu ruwan makamai a cikin Tel Aviv. Don haka zaman haka aka tarwatsa zaman, ba shiri suka fita. To kaga a da za ka ce kusan kisan ta ɓangare ɗaya ake, ta ɓangaren Falastinu ne kaɗai, amma yanzu alhamdulillah su ma Isra'ila al'amura sun fara canzawa. Don haka abin da yake wajibi a kanmu mu musulmai, musamman mu waɗanda muke irin waɗannan ƙasashe namu wanda muke ba ma cikin wannan yakin, abin da ya wajaba a kanmu shine mu tsaya da ya musu addu'a. Wannan shine wajibin da yake kan kowane ɗaya daga cikin musulmi. Dole mu tsaya mu yi waɗannan bayan Allah addu'a. Abin takaici shine duk da wannan hali da an katse wuta, an katse ruwa, an hana abinci, an hana magunguna, inda za su iya samun wannan tallafin ta ɓangaren Masar ne. To abin takaici, Sisin da shi da Netanyahu bakin su ɗaya. Ana fara yakin sai Isra'ila ta zai ta kai hari a ma'abar Rafa, bodan da take tsakaninsu da Masar, ta tarwatsa wajen. Da haka kaga shi ma sai za a ce me in an ce me yasa baka kai agaji ba, bai buɗe boda ba, zai ce to ai bodan an ruguza ta. Kuma dama Isra'il tana shan alwashin cewa kowace motar za ta motsa daga Masar da zimma za ta kai tallafi zirin Gaza, to za ta ruguza ta, za ta kai wa motan hari. Isra'ila ta hana. Sisin kuma dama shi ma abin da yake so kenan. Amma dai a halin yanzu akwai takuri daga manya-manyan ƙasashe, musamman ƙasashen musulmai, har turawan su ma abin ya dan fara damun su yanzu, tunda ai dokokin da su suka sa su, an ce in ana yaƙi banda kaza banda kaza, amma Isra'ila ta bi ta kansu. To yanzu dai kamar ana maganan ko yau ko gobe wataƙila za a iya buɗe boda a ɗan shigar da agaji, a fitar da baƙi 'yan Amurka wanda suke zirin Gaza da sauran baƙin da suke ba 'yan ƙasan ba, sannan kuma a ɗan shigar musu ɗan tallafi kaɗan na abinci da magani da wasu al'amura. To wannan shine 'yan uwa kusan abin da ya faru a takaice. Afuwan na tsawwala, duk da akwai abubuwa da dama waɗanda na shafi, amma dai maganan a kwance wannan kisa tana buƙatar zama masu tarin yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mun sani dangane da rikicin da yake faruwa a zirin Gaza, amma da yawa ba mu sani ba saboda ƙarancin, ko in ce bayani, ko ka ce ƙarancin dai muhadarat irin waɗannan akan wannan al'amari. Don haka dai anan zan dakata. Afwan akramaka na tsawwala da yawa, sai a yi haƙuri, na ɗan tsawwala da yawa, amma dai abubuwan faɗan suna da yawa. Wannan shine ƙaramin wajibin da ya wajaba a kanmu, mu fito mu mutane bayani halin da ake ciki domin mutane su taimake su da addu'a. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan wa barakallahu fik, Dr. Suleiman Mahmud. Allah ya saka, Allah shi ba da lada. Ko ba komai, alhamdulillah, malam ya ba mu labari da kuma sanar da mu hakikanin yadda al'amarin ya kasance. Yanzu duk wanda aka ce Isra'ila ya san ya waye Isra'ila.
Kuma ya san alaƙarta da sauran ƙasashen Turawa ta hanyar taimakonta da suke don taimakon kafirci da Yahudanci. Kuma an ce Falasɗin, an san suwaye Falasɗin, an san meye asalin ƙasar Falasɗinu, kuma an san irin tasirinta a duniyar Musulunci. Mun yi wannan bayani ne don sauke nauyi da yake kan mu. Muna fatan iya gudunmuwar da za mu iya bayarwa kenan. Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa musu albarka, Allah kuma ya kare mu da karewarsa. Duk inda Musulunci yake, Allah ya taimake shi. Duk inda kafirci yake, Allah ya rugurguza su. Ubangiji kada ya ba su dama akan cutar da Musulunci da musulmai. Allah ya mana afuwa, sa aljanna makomar mu. Muna ba ku haƙuri, insha Allah ta'ala. Muna fatan kun fa'idantu da wannan zama. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Babu tambayoyi, insha Allah ta'ala. Za mu tashi, za mu yi sallah kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.